Da fatan za a yi mana afuwa saboda tangarɗar da muka samu daga ɗakinmu na yaɗa shirye-shirye. Kamar yadda na bayyana, sunana Umar Muhammad Karaci, kuma za mu gudanar da shirin tare da ni da abokin aiki na.
Hassan Rabi Bello. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Kumallo.
To a masu kallon mu, kamar yadda aka saba, shirin Karin Kumallo kan kawo muku sharhin wasu daga cikin manya-manyan labaran da suka faru a jaridar mu na yau. Kuma tare da ni a sharhin jaridun muna tare da abokin aikinmu da shine zai zama mai sharhin jaridunmu a yau, wato Malam Abdulrashid Kurai, Abdulrashid Muhammad Kurai.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu saduwa a wannan lokaci.
To a Abdulrashid, bari mu karanto su daga cikin labaran. Malam Hassan, babban labarin da ke jaridar da ke hannuna, da ita ce jaridar Punch, ta bayyana cewa a yau shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu zai gana da shugaban ƙasar Sin, wato Xi Jinping, inda zai sanya hannu a wata yarjejeniyar haɗin kan ƙasashen guda biyu, wato tsakanin Najeriya da ƙasar Sin ɗin. Sannan har ila yau a jaridar ta Punch sun bayyana cewa al'ummar da ke jihar Taraba sun koka sosai akan yadda ake samun karyewar gadoji da yawa a jihar. Sannan wani labarin da ke jaridar tamu ta Punch ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna ta gyara asibitoci tara waɗanda aka yi watsi da su shekaru 20 da suka gabata. Har ila Malam Hassan, akwai labarin da ke cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun ta tantance 'yan takarar da ke neman shiga zaɓen ƙananan hukumomi. Ina kai la'akari da yanzu jihohi da dama, Malam Hassan, sun mai da hankali wajen gudanar da zaɓen.
Na'am. To Umar, jaridar da ke hannuna ni kuma ita jaridar Daily Trust, wadda babban labarin da ke kan jaridar ke nuni da cewa 'yan ta'addar Boko Haram sun kashe manoma da dama a wani sabon hari da suka kai a jihar Yobe, inda suka kona gidaje da shaguna da dama, yayin da gwamnatin jihar take ƙoƙarin ganin an gudanar da jana'izar waɗanda aka kashe baki ɗayansu a lokaci guda, inda ake ƙara nuna damuwar da ake fuskanta ta matsalar tsaro, musamman ma a ɓangaren abin da ya shafi harkokin ayyukan gona. A har ila yau a kan jaridar akwai labarin rasuwar mahaifiyar tsohon gwamnan jihar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Umar Musa Yar'adua, wadda ta rasu tana da shekaru 102 a duniya. Da fatan Allah ya gafarta mata. Sai kuma wani labari har ila yau akan jaridar da ke nuni da cewa a lauyoyi da kuma ƙungiyoyi na ƙasashen duniya sun yi kira ga gwamnati tarayyar Najeriya da ta saki waɗanda ta kama take tsare da su a gidajen yari da dama a lokacin da aka gudanar da zanga-zangar nan da ta gabata ba da jimawa ba. Ina ga waɗannan su ne iya labaran da za mu ɗauka a daidai wannan lokaci.
To Abdulrashid Muhammad Kurai, bari mu dawo gare ka. Ni ina ga babban labarin da ke gaban jaridar Punch na ziyarar shugaban kasa ƙasar Sin ɗin nan, ina ga wani abu ne da ke ɗauka hankali, ba sai a ganin wani abu.
To gaskiya, kamar kowa da yadda kowa ya sani cewa kafafen yaɗa labarai ita kanta fadar gwamnatin ƙasar nan ta sanar cewa shugaban kasa zai kai ziyara ƙasar China a satin da ya gabata. Officially ta sanar cewa shugaban kasa zai kai ziyara, kuma yawancin mutane suna ta kalubalantar yawan tafiyar shugaban kasa. Wannan sai ta nuna cewa hakika abin da zai kai shi maganar tattalin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya ne da kuma nemo tallafi akan hanyar jirgin ƙasa, wato shimfiɗa titi. Akwai ma shirin da aka yi ajiya da suka sa hannu na magana za a shimfiɗa jirgin, ya ziyarci kamfanin jirgin ƙasa na ƙasar China, cewa za a shimfiɗa jirgin ƙasa daga nan birnin tarayya Abuja zuwa Ibadan.
No.
To kaga wannan ziyara mai muhimmanci ce, da kuma magana inganta harkar tattalin arziki na ruwa, wato blue economy.
Economic.
To wannan haɗuwar shugaban ƙasa na ƙasar China a yau shine babban muhimmin ziyarar, domin duk abin da tattauna za su haɗu ido da ido su tattauna, ya bayyana mashi irin bukatun da ƙasar Afirka ke nema, ba ma kamar ƙasar Najeriya, ta ɓangaren tattalin arziki da harkar tsaro da inganta harkar kasuwanci. Da aka gani ke wannan tattauna za su yi a yau shine babban muhimmin ziyarar shugaban ƙasa na Najeriya da Bola Ahmed Tinubu a ƙasar China.
No.
Malam Hassan, kamar labarin da ka karanto da na san shi ma wani abu ne da abin alhini da kuma a ce ta'aziyya na rasuwar ita mahaifiyar tsohon shugaban kasa Umar Musa Yar'adua, wato Hajiya Fatima Dada. Gaskiya wani tsohuwa ina ce ta daɗe.
To gaskiya Hajiya Fatima da ita za a ce da shi dama mai yawan rai.
Na'am.
Wato an samu ita ce wata mahaifiyar ko mace wadda ta ya'ya shahararru a ƙasar nan a Najeriya, wadda take tarihi ta haihi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sanata, ka gane? Da ji da kuma minista, kuma mijinta minista. Amma dukkan waɗannan mutane daga mijin har zuwa 'ya'yansa wani ba wanda bai tafi ba in banda sanata na yanzu.
Mm.
Dukkan su Allah ya musu wa'adi. Ita tana da shekaru ta yi tun tana jin daɗin duniya ma har dai ta kai ga tan Allah dai sai yanzu Allah ya lokacin wa'adin ta yi.
Mm.
Kuma an kamar da samu rahoto na kan jarida cewa za a yi zana ta ƙarfe 1:30 na wannan rana.
No.
To kaga wani abu ne wanda kowa zai mamakin kai sai yanzu hajiya kowa zai wanda bai san hajiyar da ba zai ce sai yanzu uwar Umar Musa ta rasu ko sai yanzu uwar Shehu Musa Rabi'u ta rasu.
Mm.
To Allah kenan.
No. Ina ga kara kafin mu karkare da sharhin akan waɗannan da muka karanta da farko, akwai batun da aka samu wato harin a 'yan Boko Haram wanda an daɗe ba a samu irin wannan hari a Arewa maso gabashin Najeriya ba, kuma an ce an kashe mutane da dama musamman ma manoma waɗanda suka shiga gonaki wajen ayyukan gona. Kura, me za ka ci dangane da wannan?
To a gaskiya wannan hari mummuna ne gaskiya tsakanin da Allah. Ya jijjiga ta mutanen al'ummar ƙasar Yobe da Najeriya da kuma gwamnati sosai. Saboda rabon da aka irin wannan hari a ce an kashe mutane fiye da 70 gaskiya ɗan shekaru. Ina tun kafin zuwan Buhari. A gaba ɗaya dai. To ba za a ce ya yanke ta barawa ta mafi sauro ba. Mutane sun ba da gargaɗi na kwana 3 suka shige cewa mutanen garin nan su kaurace ma wuraren zamansu in ba za su kamu sari. Kuma sun sanar da gwamnati, sun da al'ummar garin sun sanar da jami'an tsaro cewa ga abin da barazan da 'yan Boko Haram suke masu. To su ni ban san tabbas ba. Su ga nake kira gwamnati tana ganin kaman babu ƙarfin yanzu, ba su da ƙarfin za su iya kawo wannan hari a yanzu. To sai ga wani abu ya faru jiya. Dama sun riga sun faɗa musu cewa nan da kwana 3 za su kawo musu hari kuma za su yaƙe sosai, za su kashe su. Amma ga yadda na samu rahoto a BBC da na karanta jarida, dukka ba ma jami'in tsaro a yankin.
Na ga akwai buƙatar da ganin gwamnati ta ƙara ɗaukar ƙwararan matakai na tabbatar da saboda
Kwarai da gaske akwai gwamnati ta daina amfani sakaci da bayanai idan ta same su.
Saboda lokaci, Malam Hassan, ina ga bari in yi ta maganar jaridar The Nation ta yau Talata 3 ga watan Satumba.
Na. Mm.
Ita ma babban labarin da ke gaban jarida shine rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta sanya ladan neman wato lada ta naira miliyan 20 ga dukkan wani da ya samu labarin inda wani ɗan ƙasar Ingila da ake tunanin cewa ya yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar nan ya shiga.
Mm.
Wato za a ba da naira miliyan 20 ga dukkan wani wanda ya kawo labarin shi.
Mm.
Sannan akwai labarin da ke cewa gwamnatin tarayya tana kan samar da kuɗi da suka kai naira biliyan 100 a matsayin kuɗin shiga da ta bayyana cewa za ta samu waɗannan kuɗaɗen shiga ne daga fasahar ƙirƙire-ƙirƙire.
Na.
Za a iya cewa wannan ma ba ƙaramin samun hanyar kuɗaɗen shiga ba ne ba.
Mm.
Sannan rundunar 'yan sanda ta gabatar da wasu mutane 92 waɗanda ake zargi da aikata miyagun laifuffuka a ƙasar nan.
Mm.
To mai dai neman ƙarin labarin sai nemi jaridar The Nation ta mu ta yau, Malam Hassan.
Na'am, to jarida ta ƙarshe za mu ɗauka a cikin shirin ita ce jaridar Leadership, kuma babban labarin da ke kan jaridar na nuni da cewa dattawan arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya sun ƙi amincewa da samar da sabon kundin tsarin mulki na ƙasa. Sai kuma wani labari har ila yau akan jaridar ta Leadership wanda ke nuni da cewa ɗan yaya ya zama sabon sarkin Ningi na 17 bayan rasuwar sarki da ya rasu a makon da ya gabata. Sai kuma har ila yau akan jaridar ta Leadership wani labari da ke nuna cewa gwamnatin tarayya ta fara gudanar da wani bincike dangane da matsalar yunwa da ake fuskanta a wasu daga cikin gidajen kaso da suke cikin ƙasar nan. Kuraye, bari mu dawo gare ka.
To, na
Eh, ni Malam Hassan, wannan labarin na rundunar 'yan sanda ta sanya naira miliyan 20 ga kama wani ɗan Ingila da aka ce ya zo Najeriya domin tada zaune tsaye da ƙoƙarin yin juyin mulki.
Mm.
Ina ga wani abin da ya kamata mu ɗaga shi.
Mm.
To gaskiya Umar Karaci, wannan labari ya sosa ma al'ummar ƙasar nan rai. Wato na ganin cewar shin ita hukuma ko jami'an tsaro suna ina za a ce wani ɗan ƙasar wata ƙasa ya zo haye sansani a hedikwatar Labour, wato ƙungiyar ƙwadago Har su ta kafa wani sansani na training ɗin wasu mutane a shekaru suna wai ita gwamnati ba san cewa wannan mutum me yake yi ba. Wannan mutum ke mana ya fa ya ba wai jiya ya zo ba ko shekaran jiya ba, ya fa daɗe a ƙasar nan fa. Wannan mutum na Ingila ya daɗe a ƙasar nan, har ya kafa wata cibiya a hedkwatar ɗan ƙwadago ta ƙasa nan Abuja, yana training ɗin wasu mutane. Har ya zo ya shiga cikin irin wani abun dukkan ina hukumar leƙen asiri ta ƙasa. Yanzu kai sai ka ajiye mutum a gidanka baka san daga inda yake ba, ko daga ya ci maka daga Lagos yake, amma me ya sana'a shi, me ya aiki shi, kawai sai ka ajiye shi.
Kafin wannan akwai hukumar shige da fice wadda ita ya kamata ce ta tantance.
Yawwa, ita da kan tantance mene ne. Kuma ɗayan nan da ake cewa shi maɗan da haɗin suka, shin wannan laifi fa ne gaskiya a ce za ka yi ma shugaban ƙasa juyin mulki kana makashiyar yin wannan abu. To tun da har aka gano haka, tun yaushe ba ɗauki matakin dakule a kama su a riƙe su ba, har sai sun magudu, har ita gwamnati ta sa ko kuma da 'yan sanda ta sa kuɗin ba da lada ga wanda ya tura musu asiri ya gano inda yake. Ya kamata jami'an tsaro gaskiya su ƙara dagewa wajen magance irin wannan matsala. Ba sai abu ya faru ba za su ce za su ba da wata lada gano a kamata a ce an kama wanda suka yunkurin yi ma shugaban ƙasa jin mulki, shine labarin mai kyau.
To sai kuma labarin da ya shafi yunwa da ake fuskanta a gidajen kaso, ba ka ganin wannan wata barazana ce ta tsaro ita ma kuma?
To shi ma da labarin na ji shi ma a BBC, gaskiya abin sai ban dariya. Sai ake gane cewa mutanen da suke gidan yari suna cikin yunwa. Umar Karaci, a lokacin da nake reporter na je gidan yarin Katsina, wallahi in ka gani abin zai baka tausayi. Abu ne wanda ba ko da yaushe ya kamata a riƙa sanin sirrin abun ba, amma mutane aka ba shugabancin wani ya kamata su riƙa yi domin Allah. In an baka haƙƙin mutane, su ma mutane ko da suna laifi, ana tuhumar suna laifi, su ma bayi ne, ka tausaya musu halin suke ciki. Wannan alamun da aka gano sirrin su, har ita hukumar wato gyara halinka ta ƙasa, gyara halin ta kawo kwamiti na a gano tabbacin wani abu. Ai ta san an san cewa na abu ana yin shi, sai dai ba abu ne wanda ga kowa san da shi ba. Amma tun ta ce ta kawo kwamiti, ya kamata kwamitin sai aiki domin Allah a tantance abin da ke faruwa a gidan yarin ƙasar jihar Cross River, Calabar ko?
Ina ga a Najeriya baki ɗaya ma ya kamata a ce gwamnati ta sa tabbatar cewa ta duba.
Kusan ya yawa ya kamata a yauwa a tabbatar mu gaskiya babu yawan mutane ake kama a yanzu, laifukan da ake yi, gidajen yarin ya cika. Da haka yanzu ko a gidanka ku 10 za ka abinci za ku kashe 100,000, yanzu ka kashe 300,000.
Kuma ganin cewa can gida ne da har ma aka canza mai suna aka mai da shi gidan gyaran hali.
Gidan gyaran hali.
Ka fito ka zama mutum nagari. To ka ji an
To ba kai zama gidan kun ɓata hali.
To Allah ya sauke.
Amin.
To ina ga dai Malam Hassan, saboda lokaci dole nan za mu ja linzamin shirin sharhin jaridun namu na yau. Abdulrashid Muhammad Kura, muna godiya ƙwarai da wannan sharhi da fashin baki da kai mana.
To mun gode. A tashi zan ci a tashi lafiya.
To masu kallon mu, a yau shirin namu zai tattauna ne akan ƙoƙarin ganin an adana al'adun Hausa na gargajiya, kuma ba da daɗewa ba bakin namu za su zo domin ci gaba da tattaunawa. Saboda haka sai ku dakace mu.
Allah raina Haji Umaru mai san kowa, Allah raina Haji Umaru mai bambawa, Allah zai fila ne Umaru mai talakawa, Allah sai ne Haji Umaru mai son kowa, Umaru mai son kowa. Sarkin Fulanin Gombe na gidan Buba Yero Umaru kwai.
Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, kuna kallon shirin Karin Kumallo da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma shirin namu zai mai da hankali yau akan riko da al'adun Hausa na gargajiya. Kuma a tare da mu mun gaito muku wasu baƙi da za mu iya cewa masu ruwa da tsaki akan harkar da ta shahi al'adun Hausawa da ke nan Abuja. A tare da ni muna tare da Malam Abdulwahab Musa, wanda shine sarkin samarin Garki Hausa. Malam Abdulsalam, mu ne ma barka da zuwa
To, ina amsawa.
wannan shirin.
Alaikum warahmatullah.
Sannan kuma akwai Malam Ibrahim Muhammad, wanda shi ma za mu iya cewa Bahaushe ne mai kuma kishin ganin an kare al'adun Hausawa. Malam Ibrahim Muhammad, mu ne ma barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma ko mu fara shirin gadan-gadan, bari mu karɓi wannan rahoto da muka haɗa muku akan muhimmanci da haɓaka al'adun Hausawa na gargajiya.
Al'ada tsarin rayuwar al'umma, al'adunmu abin alfaharinmu, wannan ya sanya al'umma ke gudanar da bikin al'adu lokaci bayan lokaci domin alkinta al'adu da kuma koyar da yara manyan gobe. Al'ummar Hausawa sun shirya irin wannan biki domin nuna tarihi da kuma al'ada.
Ga sarkin askan Najeriya gaba ɗaya, a cikinsu ga hakiminmu, a hakiminmu.
Bikin baya ga hawan dawaki ya ba da dama na baje kolin al'adu da kuma nuna jarunta na wasu daga cikin sana'o'in gargajiya kamar su ƙira, wanzanci, farauta da dai sauransu, domin kuwa wani abun kai ka ce almara ce.
Ya shigo da kanshi. To, kuma ga kuma ga kuma ga kuma ga kuma ga. Wani ya shigo don Allah. Eh, sarki ya sa a sama a yi hankali. To, kun gani ko? Kuɗi yana muku wahala, to zai ba ku kuɗi. Kun ga ba komai ko? Kun ga ba komai kuɗi? To yanzu zai ba ku kuɗi. Kuma ga kuma ga kuma ga.
Al'ada dai akan raya ta domin ba za a fahimci al'umma ba sai an san al'adarta da kuma wato sana'o'i da muke da shi a ƙasar Hausa. Wai aka ce ka san mutum ka san cinikinsa.
So muna kira ga matasa su gane cewa lallai al'ada yana da mahimmanci don saboda yana sa a san ka a duniya, a san ka a duk inda kake.
Masu ruwa da tsaki sun yi amanan cewa irin wannan biki zai taimaka wajen ƙara bunƙasa al'adunmu na gargajiya tare da kare su daga gushewa idan aka yi la'akari da yadda ake samun mamaya da barazana na baƙin al'adu sakamakon ci gaban zamani.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kun ga wannan rahoto da wakilin Ahmad Umar Kudan ya haɗa mana akan muhimmancin adana al'adun Hausawa.
Ina ga Malam Ibrahim Muhammad, bari mu fara da kai. Babu shakka ka ga wannan rahoto, kuma za mu iya kai ma mai ruwa da tsaki ne wajen ƙoƙarin ganin an ada al'adun Hausawa. Bahaushe mutum ne da za a iya cewa yana da ɗimbin al'adu da ɗabi'u na gargajiya da ya gada kaka da kakanni. Me za ka iya cewa game da yadda a wannan zamani kake ganin Bahaushe ke riko da waɗannan al'adu da ɗabi'un shi na gargajiya?
To a yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaskiya na saurare rahoto na wasan aina al'adu. Gaskiya al'adu a wannan lokaci ya yi koma baya sosai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake sa muke kira a mu a inda muke matsuguni a Garki Hausa, wanda ina ɗaya daga cikin mutane wanda suke da kishi, kamar yadda ka yi bayani a baya cewa ina ɗaya daga cikin wanda suke da kishin al'ada. Dan mun zauna wani lokuta hakan nan muna kallon cewa al'ada tana da mahimmanci, shi yasa ma ake sanin ka a duniya. So ganin irin kuma baya da aka yi, sai muka farfado da wa'yansu al'adu wanda muke ganin cewa ya kamata matasanmu su gane cewa akwai al'ada na Malam Bahaushe. Ko gurin sa sutura da za ka ga cewa yanzu matasa suna sa sutura irin na Turawa da sauransu, sun manta da al'adunsu inda suka fito. Wannan gaskiya ya sa a wannan lokaci da muke ciki ya sa al'ada ya koma baya, tarbiyya ya koma baya. Dan al'ada yana haɗe da tarbiyya ne. Za ga cewa idan babu al'adar nan, za ga tarbiyya ma tana lalacewa. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ina da wata ƙungiya da ake kira Garki Hausa Development and Cultural Association. Wannan abin mun kafa ta ne don saboda mu farfaɗo da tarbiyya da al'ada na Malam Bahaushe. Wannan al'adan kuma mun zauna muka ga cewa iyayenmu da kakanninmu suna gaya mana cewa akwai al'adu iri-iri daban-daban. Kamar in ka shiga Garki, za ka ga muna da al'ada kusan kashi kusan guda 50. A kaɗan daga ciki shine muna da ƙira. Wannan ƙira na Malam Bahaushe ne, duk inda ka ce za ka gan shi da sauransu. Akwai wanzanci. Wannan wanzancin nan za ga al'ada ne shi ma na Malam Bahaushe. Akwai kuma muna da irin mata su yi gaɗa da sauransu hakan nan. Yana sa matasa su gane cewa eh, lallai al'adanka yana da muhimmanci. So wannan mun farfaɗo da wannan abubuwa, wanda a karo na farko da muka yi wani taro a Garki, wannan taron ya sa gaskiya matasa da yawa sun dawo cikin hayyacinsu. Hayyacinsu nan inda sanda da yawansu ma suna ganin cewa a yanzu ne ma za su fara shirin al'adarsu. Ganin cewa irin koma baya da aka yi, irin mutane matasa suna ganin cewa akwai ruwa da tsaki da ya kamata su yi play na ganin cewa da za ka ga cewa matasa irin kamar da sallah, bikin sallah da ake yi, za ka ga mutane matasa sun tafi a irin park suna wani mugun wasa, irin da ya kaɓa wando da sauransu. Amma da muka shigo da wannan al'ada, sai suka ce to lalle yanzu ne ma lalle za su yi al'ada. Akwai wanda yanzu tun a yanzu sun fara shirye-shiryen menene al'adan gidansu. Yau makeri ya koma ya ga cewa bari ya farfado da al'adan gidansu. Akwai da yawa wani daga cikin dan uwa da muna magana da shi sai ya ce wallahi shi bai san ma cewa yana da al'ada ba sai yanzu nan. Ganin cewa mun dawo da wannan al'adun. Wannan kaɗan daga cikin abin da gaskiya koma bayan da muka samu a cikin wannan lokaci na al'adu da yawa. In ba ana kira ga matasan da suke tasowa ba, su kuma ba sun yi yunƙuri sun gano kafin iyaye da kakanni su ƙare ba, to sai ya ga cewa al'adan ta ƙara gushewa, wanda Malam Bahaushe an san shi da yawa gurin al'ada. So wannan kaɗan daga cikin abin da zan ce kenan.
Alhaji Abdulwahab, ka ji bayanin da Ibrahim ya yi, sai dai a yanzu babban abin da ake ciki shine batun da ya shafi zamani. Zamani ya zo da al'amura da dama na sauye-sauyen abubuwa da suka shafi yadda Malam Bahaushe ke gudanar da rayuwarsa saɓanin ta da. Ibrahim ya ba da misalai da irin al'adu da ake da su a baya da kuma sauran sana'o'i na gargajiya da ake da su, wanda za ka samu mutum gadon gidansu ne, amma saboda zamani ƙila kuma bai ma sani ba kamar yadda ya bayyana. Wani irin tasiri za ka iya cewa zamananci ya yi a kan al'adun Malam Bahaushe da ma yadda yake tafiyar da su?
To, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda ƙanina ya yi bayani, Hasali dai abin da muke tattaunawa a kai yanayin al'adu, kuma musamman na Malam Bahaushe. Mu sani cewa al'ada ba ƙarya ba ne, amma zamananci ma ba ƙarya ba ne. Shi al'ada da ka sani tun usuli ya taso da jama'a mutane, shi yasa masu fahimta suke cewa al'adan mutane shine kamar dukkan wani ɗabi'unsu na rayuwa. Bi ma'ana shine a tattalin arziki, wato sana'antu kenan, akwai al'adu daban-daban kamar yadda ya bayani: akwai wanzanci, akwai ƙira, akwai mahauta, akwai 'yan farauta, akwai masu sai da kanwa da komai da komai. Wannan al'ada ne na ɓangaren kasuwanci.
Ɓangaren kasuwanci.
Akwai al'ada kuma na yanayin al'amarin rayuwa, wato social life haka. Misali, akwai muna da al'ada yanayin yadda ake yin aure, yanayin yadda ake neman sa, yanayin yadda ake yin sa, yanayin yadda ake gabatar da wasanni, bukukuwa na auren kansa. Akwai al'ada na yanayin yadda su 'yan mata suke wasan sallah da waye da waye. Wannan na social life kenan. Akwai al'ada na gefen siyasa, wanda yanayin yadda Malam Bahaushe suke gudanar da siyasar su na girmamawa, na haɗin kai, na ci gaba da sauransu. Duka wa'annan al'adu ne wanda aka tsara su na tafiyar da rayuwar Malam Bahaushe. Zamananci ya yi tasiri a al'adunmu saboda mun ma rayuwa riƙon sakainar kashi. Rayuwa riƙon sakainar kashi bi ma'ana shine mun manta da inda muka fito saboda muna tunanin inda muke so mu tafi. Bai yiwuwa ka fito guri sai ka manta da inda ka fito kana tunanin inda za ka je. Idan inda za ka je zuwan bai yiwu ba, to kaga ka manta da inda ka fito, ba za ka iya komawa ba. Bi ma'a misali, idan muka kalli yadda gaba ɗaya kowa mutane al'adarsu, misali na ɓangaren sana'a, suka sake shi suka kama wani al'ada daban saboda suna gani kamar cewa wannan shine zai fitar da su. Kuma kana cikin wannan tafiyan, wannan al'adar da ka riƙe sai ya taɓarɓare, sana'ar ya ɓata. Kuma wannan sana'ar yana da amfani har a wannan lokacin da ake maganan zamananci. Misali kuma idan ka koma a social life, misali makaranta, yanzu an yarda cewa misali na daga cikin dokar Najeriya a sa yaro makaranta daga shekara 6. Amma ba mu zauna mun yi tunanin wannan shekara 6n da aka ɗiba me ake so yaron ya yi ba. Ana so yaro ya koyi al'ada da ɗabi'u da sana'a da wasu halaye na mutanen gidansu. Amma a yau Malam Bahaushe zai ɗauki ɗansa a shekara 3 ya kai makaranta. Idan ya ɗauka a shekara 3 ya je ya danka a hannun wanda bai san yanayin tarbiyyansu ba, bai san yanayin al'adansu ba. Kuma bai abin da yaron yake zai je ya koya a wannan gurin ya saba ma al'adan cikin gidansu. So daga farko ma bai ma fahimci komai game da al'adansu ba. Abin da ya fara koya shine wannan al'adan na Turawa, kuma an danka shi a hannun wa'anda al'adansu ba iri ɗaya ba. Kaga ta wannan gefen an fara samun zamananci, zamananci ya fara amfani akan wannan al'amarin. Idan ka koma ta gefen siyasa, yanzu gefen siyasa a cikin al'adun Hausawa, kamar yadda ma bayani, akwai fahimta, akwai tarbiyya, akwai girmamawa. A yanzu gefen siyasa zamananci ya zo mana da babu wani kawai irin an zo an ce demokaradiyya ne, kowa yana da incin kansa. Wato misali, za ka iya za mu a gidanku akwai babba, amma saboda kai ƙarami ne kana tunanin demokaradiyya wanda muke kallo a zamananci ya baka dama kana da incin kanka. To idan har kana da incin kanka, za ka iya rashin girmama babba. Idan baka girmama babba ba, kana tunanin cewa to kana amfani da incin kanka ne, kaga zamananci yayi amfani a al'amarinmu. Al'amarin aure idan ka koma, kamar da na yi misali baya, za ka ga yanayin yadda muke gudanar da al'amarin auratayya ya saba da yadda al'adarmu ya yarda da shi. Al'adarmu yana tafiya hannu da hannu da addininmu.
Malam Abdulwahab, ban shaƙi numfashinka ba, ina ga za mu sake dawowa a kanka da yake yau za mu tattauna akan al'amuran da ya shafi al'ada kuma mun samu masu ruwa da tsaki. Malam Ibrahim, wato akwai al'ada, akwai ɗabi'a. Al'ada kamar yadda aka bayyana abin da ya shafi yadda al'umma ke gudanar da rayuwa da kuma abin da za a iya gani a taɓa kamar tufafi, gida da wasu abubuwa da suke amfani da shi. Ɗabi'a ko ita ce halayya ta mutanen da suke wanda suka gada kaka da kakanni. Sanin kowa ne cewa Bahaushe yana da kyakkyawar ɗabi'a ta zamantakewa a da. Za ka ga za a iya ɗauka abinci daga ƙofar wannan gida a kai ƙofar wannan gida a zauna a ci abinci tare. Su ma yara wanda suke unguwa za ka ga suna da matattara da suke haɗuwa sa wannan yana ƙara sada zumunci. A da za ka ga ɗan maƙwabci ya yi laifi, ɗan maƙwabci ya ɗauki bulala ya buge shi ya ladabtar da shi kamar yadda ya kamata. A ɓangaren halin zamantakewa za ka ga Maƙwabcinka kana da iko akan abin da ya shafe shi, kuma zaka ga ana taimakekeniya. Yanzu saboda yanayi za mu iya cewa kamar wannan al'ada tana dab da shuɗewa. Ya kake ganin halin da ake ciki yanzu da kuma irin inganci da alfanun wannan ɗabi'a ta Bahaushe ta gargajiya?
Gaskiya ne. Gaskiya ka yi bayani akan wannan yanayin shuɗewar wannan abin. In ka koma a ƙauyuka ma da ake samar da irin wannan bayanan da ka yi, za a ga cewa ma ta yi nesa.
To bare birni ma da za a iya cewa kowa ya damu da kanshi maƙwabci ma ba ruwan shi da maƙwabci.
Balantana kuma cikin birni da kowa yana ganin cewa kowa ba ruwan shi da maƙoci.
Eh, gaskiya.
So wannan abun gaskiya ya yi tasiri sosai a wannan zamani da muke ciki. Don ba zan manta ba, lokacin muna ƙanana za ka ga cewa iyayenmu za su haɗu a unguwanni, za ka ga su sun zo ƙofan gida, wanda a nan cikin Garki, in ka tafi Garki har yanzu akwai majalisa na wannan dattawan, wanda da yawansu za ka ga sun kai kusan su 30 suna zaune, ga an kawo abinci daga gidan wannan mu ɗauka mu kai. Amma yanzu duk an shuɗe, babu wannan abin. Su ma da suka shuɗe muna kallo fa suna yi, amma yanzu nan mu da yake abubuwan kamar yadda na faɗa maka a baya, gaskiya mun tashi mun ga abubuwa da dama na irin wannan tarbiyya na zamantakewa da maƙoci, wanda ma akwai lokacin da za ka ga maƙoci ya ruwa ta biya ta a ƙofan gidan shi, amma shi zai gyara, ba zai ma ce maka zo ka gyara ba, saboda zamantakewa da aka yi. Amma a yanzu za ka ga maƙoci da maƙoci ana faɗa, abinci kamar yadda ka faɗa ba a kawo a zauna kamar hakan nan. To gaskiya ta yi tasiri sosai, wanda a ƙauyukanmu akwai irin wannan matsalolin an samar da shi, an bar shi a baya. Haka zalika a cikin birni da muke ciki a wannan lokaci da muke ciki. Amma ka sani cewa duk abubuwan da aka bar shi shine yake ƙara komawa baya. Amma idan aka tuna aka ga cewa lokaci yayi, ba wai lokaci, tabbas lokaci tana da amfani, amma akwai abin da idan ka san cewa wannan abin tana da amfani a gare ka, ya kamata ka koma don ka riƙe ta. Tana ɗaya daga cikin abin da ya sa tarbiyya ta lalace. Yau ɗana za ka ga matana ma ta irin ban da matan yayana misali, in na daki ɗanta, za ka ga cewa an samu matsala. Shi ma har ya biya kuma ɗaure mata gidan cewa a lallai ba zan iya hukunta ɗan shi ba. Kaga wannan shi ma ya sa tarbiyya ya koma baya. Haka zalika za ka ga cewa yau yayana da nake tunanin cewa ɗan uwana ne, ban da abinci a gidana, wanda da za ka ga maƙoci ne ma ke fitowa ya ga cewa ya kukan irin ya damuwan maƙocina yake. Amma za ka ga muna zaune cikin gida ɗaya, za ka ga cewa wannan tarbiyyar ya irin abin soyayyar junan nan babu ita. To wannan 'ya'yan namu suna kallo duka da wannan, suna kallon duka abin da yake faruwa tsakaninmu. Shi yasa kake ganin cewa abubuwan suna ta canzawa. Za ka ga cewa tarbiyyar ya lalace, ba a kallon a'a me idan ka taso a gida wanda za ka kalli cewa misali kamar yadda shi yayana sarkin samari yake nan, za ka ga cewa irin akwai ɗansa idan ya yi laifi, za ka ga cewa ya kira ni da waya, wannan ɗan ni zan je in hukunta shi, ba shi zai hukunta shi ba. Ka ga me, idan ya girma fa ni zai kalla da daraja, idan ya gani a hanya zai girmama ni. Amma yanzu babu wannan abu. Da za ka ga tsoho zai ɗauko abu a kansa ko a hannunsa, da gudu za mu tashi mu je mu tarbe shi. Amma yanzu nan ba ma kai da ka haifa ɗa ba, kai da ka haifa ɗan, amma za ka ga cewa shi yana ya ganka da kaya ma zai ce kai ya shi babana ya ga babana can ma, amma baran kawai ba na son ma in ɗauke mishi kaya. So kaga daga nan tarbiyyar ya lalace. Haka zalika al'adan da muke so mu wanda muka taso da shi, saboda wallahi da na karanta wani takarda na tarbiyya irin ko ce na irin halayya na dattawan mu na da, sai na ga cewa lallai wallahi mu kamar mu ne Hausawa ma aka gina tarbiyya a tare da mu, amma yanzu duk babu ko ɗaya a ciki da muke notice ita.
Ibrahim, bari mu koma ɓangaren Abdulwahab, sarkin samarin Hausawan Garki.
Na'am.
Da baya ka taɓo abin da ya shafi sana'o'i. Babu shakka kowa ya riga ya san cewa Bahaushe mutum ne wanda aka san shi da sana'a, kuma kamar yadda ka bayyana kowane gida akwai sana'ar da suka yi fice a kanta, kama daga abin da ya shafi rini, fawa, ƙira, noma da dai sauran irin waɗannan abubuwa. Ya kake ganin yanzu irin waɗannan sana'o'i na baya, shin har yanzu Bahaushe yana riƙo da su ko kuma yaya?
To, Bahaushe yana riƙo da su, amma kamar yadda na gaya maka riƙon sakainar kashi. Irin an bar abu Ana tunanin cewa fa'idarsa ya riga ya wuce, har sai idan wani abu mai tsanani ya taso sai a garzaya a koma gurinsa da gudu. An mai da sana'o'inmu abun wasa yanzu nan, sai idan ko wasa ya taso sai a nemi masu irin sana'a. Misali idan zan misalta maka, ka yi maganar rini. Ka dubi irin suturu da irin wasu abubuwa da muke amfani da su yanzu, babu wani wanda ya shafi irin wannan sana'ar namu na rini kuma an tsallaka. Ka yi maganan wanzamai, yanzu idan aka ce sumarka ya yi isa a aski, za ka ga mutum ya garzaya da gudu ya je babin salon. Kaga ka manta da wanzamai usuli na farko wanda su ne aka taso da su kuma na daga cikin sana'ansu. Za mu iya kiran mai babin salon shi ma wanzan, amma ba sana'arsa ba ne. Mutum ne kawai ya tashi yau ya ga cewa a yana neman sana'ar da zai sai je koyi babin salon.
Baka ganin irin yadda su ainihin waɗanda suka gaji sana'a suka watsar da ita shine yasa aka barta?
A'a, ai abin da ya sa suka watsar da ita saboda ba patronage, me ka san harshen mu, ba kasuwa, mutane ba sa zuwa gurinsu.
Ba ciniki, ba kasuwa.
To duk sana'ar da kake yi kuma ba a zuwa, kana so ka ci abinci, dole ka yi ƙoƙarin ka aji. To kuma ka ga in ka aje za ka nemi wani abu. Ai akwai abin da ya sa suka aje, akwai kuma abin da ya tura su wajen ajewa. Amma bayan haka kuma akwai kamar yadda ka faɗa, su kansu 'ya'yansu ba su taso sun riƙe abin hannu biyu ba, saboda zamananci na zuwa tabbas. Amma duk sana'ar da kake yi, misali kwanaki na samu wani matsala sai aka ce ya cancanci in yi ƙaho. Da aka je ana ta maganar ƙahon sai ba mu ga irin asalin ƙaho da ake amfani da ita ba. Sai wani ya ce ai akwai robobi da ake saya, amma su ne su wanzaman da suke da wannan sana'an suke irin wannan abin. Kaga zamananci ya kawo robobi da za a yi amfani da su maybe sabida yanayin cututtuka da sauransu. To amma kuma sai suka karɓi wannan zamanancin sai suka ci gaba da amfani da shi a wajen irin abin da ya kamata a ce an yi. To kaga zamananci ya zo amma bai shuɗar da wancan sana'ar ba.
Wancan sana'a.
To amma yaran yanzu wasu daga ciki kuma sun bari zamanancin da ya zo sai suka saki sana'ar gaba ɗaya sai suka koma kan wasu abubuwa. So the truth is, gaskiyan shine, gaskiyar shine babu yadda za a yi a ce dole sai ka tsaya akan abin da ba shi da riba.
Wato gaskiyar shi ne.
Amma kuma idan ka tsaya ka riƙe shi hannu biyu, ka tabbatar da cewa wannan sana'ar namu ne na al'ada kuma sana'ar gidanmu ne kuma ba za mu bari ya shuɗe ba. To za ka ga fasaha da wasu abubuwa nasibi yana zuwa kan al'amarin, zamananci na zuwa, kana karɓa kana haɗawa kuma a wannan sana'a za ga ya ɗaukaka ka.
Akan abin da ka faɗa Malam Umar, bari in ɗan mai wani matashiya.
Na'am.
Akwai batun da ya shafi wanzamai musamman. Wanzamai a wancan lokacin an sani cewa su ne suke taka muhimmiyar rawa wajen ba da magunguna. Za ka ga mutum da wani ciwo ya kama shi, wanzamai su ne suke ba da magani akan wannan ciwo. Su ne suke wa yara kaciya idan lokacin kaciya ya yi. Yanzu an guje daga wannan. Kuma za ka samu cewa idan har akwai dattawa a cikin wannan gidan, idan za a je yanzu ɗin za a samu waɗannan magungunan kuma za su iya irin wannan aikin na kaciya. A cikin shirye-shiryen da muke yaɗawa akwai wanda wani ɗan takaitaccen bidiyo da ake sawa wanda mace ce take ta gaji iyayen ta riƙe kuma abin da kyau kuma har ana zuwa ana yi. Ba ka ganin maganar da na yi ta baya cewa su ainihin masu abun ne suka watsar da shi har mutane ba sa neman su akan su zo su yi musu shi?
To kamar yadda ne maka bayani, ai na karɓa daga cikin kalmar da ka faɗa cewa kamar sun watsar da shi, amma na kuma nuna maka cewa ai akwai abin da zai iya sa ka watsar da wani abin da kake yi. Har gabar gobe, ai zuwa nan da mun so mu zo da sarkin wanzaman Najeriya ne gaba ɗaya. Da zai gaya maka cewa har gaban gobe wannan abin da ka faɗa suna yi, kuma har gobe yanzu in ka je gidansu za ka ga mutane a kwakwance, wasu sun karye, wasu sun zo a cire musu beli, wasu sun zo a yi musu wasu abubuwa daban-daban. Har gaban gobe suna yi. Amma kamar yadda na ma bayani, zamananci ya zo. Misali yanzu gari ya yi nisa da juna, sai ka tallata abin da kake yi. Kuma idan za ka tallata sai ka zo irin wannan kafofin yaɗa labarai kafin tukun ka tallata. Kaga zamananci ne. To amma sai ba su karɓi wannan zamanancin sun haɗa da sana'ar da suke yi ba. Shi yasa har ba a gane ga su ma har yanzu suna yin wannan abubuwan.
Inda suke suna yi.
Yanzu kafin mu fara wannan bayanin ai an nuna report.
Da aka nuna report, ai kaga yanayin sana'arsu har da 'ya'yansu a ciki. Wanzami ya zo yana wasa da wasu abubuwa, aska da sauransu. 'Yarsa ta zo tana wasa ita ma da aska. Ka gane cewa ba wai duka ba ne aka bari bata, amma kuma an kai wani matsayi da zaka iya cewa wasu daga ciki ko kuma mafi yawanci daga ciki sun daina. Bar amma zamananci ne aka gagara haɗa shi da sana'ar da ake yi.
Wato har
Sai aka
Har yanzu.
yanzu mutane na ci gaba da riƙo da abu.
Har yanzu mutane na ci gaba da yi.
Eh, Malam Ibrahim, bari in dawo kanka da yake muna magana akan al'ada ne, kuma Hausawa kan ce kowa bai bar gida gida ya bar shi.
Gida ta bar shi.
Za ka ga akwai al'adu da da an gansu an san al'adu ne na Bahaushe.
Na'am.
Da ka ga mutum ma yana cikin wannan al'ada ka san cewa Bahaushe ne. Ina so in yi magana kamar misali tufafi, kayan sawa. Za ka ga idan ka ga mutum ya sanya babbar riga da ciki da wando da hula, duk inda aka gan shi za a ce Bahaushe.
Sun Bahaushe. Na'am.
Sannan akwai abubuwa da suka shafi kamar abincin Hausawa na gargajiya irin su ɗan wake, tuwo, dambu da sauransu. To amma ƙoƙarin adana su shine ganin mutane sun ci gaba da karɓar su a gidajensu da kuma iyaye suna koya ma 'ya'yansu na tabbatar da cewa suna gudanar da wannan al'ada domin ganin an adana ta, an ci gaba da inganta ta.
Na'am.
Ya kake ganin Hausawa suke ƙoƙarin ganin sun rungumi wannan al'ada don ganin ba a bar ta ta ɓace ba, musamman abubuwan da suka shafi al'ada da za a gani da ido a zahiri a ce wannan al'ada ce ta Bahaushe?
Gaskiya. So alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani akan particularly ma akan abinci. Dan kamar yadda na gaya maka ina wakilta, ina jagorantar wata ƙungiya da ake ce mata Garki Hausa Development and Cultural Association. To mun sa al'ada ya zamanto wani abu wanda zai gina rayuwar Malam Bahaushe a nan yankin da nake. Wannan akwai lokacin da zan zo in kira ku dan saboda al'adan abinci kawai, akan abinci wani program kawai.
Kan abinci za a baje kolin abincin Hausawa na gargajiya
Eh, baza, eh, eh. A yanzu haka na wannan program ɗin da muka yi don muna wayar da ma matasanmu da kuma iyaye da suke gidaje akan farfaɗo da irin wannan abinci. Don a yanzu ka shiga wannan gari da ake ce mata Garki Hausa da take nan cikin Abuja, za ka ga akwai gidajen da yanzu haka nan da safe da an tashi ɗan wake ma ake karyawa da shi. So muna ta ƙoƙarin wayar da su, za ka ga cewa suna da safe, wani lokuta da yamma ma haka. Akwai inda ake dambu wanda za ka da safe.
da safe. Eh, da Malam Hassan, zan iya tuna a garuruwan da a ko ina akwai mai ɗan wake, akwai mai waina,
Waina,
Mm.
akwai abu da ban san kamar Kano haka
Koko da
ire-iren
da
ƙosai, na'am.
wannan idan ka shiga cikin Garki za ka ga cewa akwai manyan da ma suke shigowa su zo da kulansu saboda wannan irin abinci na gargajiya.
Katsina, wanda kuma akwai ban sha'awa ka je ka saya ka ci.
Akwai ma inda muke so mu saboda ka san ɗumamen tuwo haka, ita ma tana cikin abin nan.
Eh, to ƙwarai da gaske.
So akwai guraren da muke ganin cewa duka irin wannan abubuwan da muka farfaɗo da su, za ga su kansu yaran da za su taso za su gina da wannan abubuwa. So wannan shirin muna nan muna kan yi, kuma in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za mu yi don saboda 'ya'yanmu su taso da wannan irin tarbiyya.
Na'am.
Akan abinci wannan tabbas mun san cewa an bar mu a baya.
Mm.
Akwai su kuma ba sa nan ba. Dan yau za ka ga al'ada ya zo, za ka ga yaro ya tashi ya ce ma baya cin miyan kuka.
Mm.
Wanda kukan nan ka kalla, akwai wani lokaci akwai wata mai abinci a nan cikin Garki, akwai wani ɗan China. Wallahi idan ya shigo unguwar nan za ka gan shi yana shaɓar miyan kuka. Shi in ya zo kawai miyan kuka kawai za a sami shi da tuwo.
Ai abinci ne mai daɗi da kuma ƙara lafiya ma a jikin mutane.
Mai daɗi. So da yawa wasu abubuwa za ka tafi kamar yadda na gaya maka irin 'yan koli. In ka tafi za ka ga duk wani abubuwa na abincin gargajiya muna nan da saboda muna da 'yan koli har yanzu a cikin garin. Ya idan ka shigo a Garki za ka ga yadda ka san kana cikin asalin arewa ne.
Yanzu Malam Ibrahim, daga mazauna Abuja in kana buƙata abincin Hausa na gargajiya ka zo Garki Hausa za ka samu.
Eh, ka zo cikin Garki, Garki Hausa za ka samu.
Wannan tabbas ne.
Wannan tabbas za ka same shi ƙwarai da gaske.
Abdulwahab, bari mu dawo kan abin da ya shafi batun wasanni da Bahaushe yake da su. Akwai wasanni da dama da ake wasu a cikin dare irin su langa, su ɓugo, wasan kalankuwa da sauransu. Duk da cewa ku Hausawan birni ne ba na ƙauye ba, kuma waɗannan wasanni, Malam Umar, an fi yin sa a cikin ƙauyuka. Yanzu kuma gashi yanzu inda aka tsinci kai a rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake ganin irin waɗannan wasanni?
Ƙwarai.
Shin har yanzu ana gudanar da su kuma ko ƙungiyar Ibrahim ta fara ƙoƙarin farfaɗo da su a cikin gari?
Dawo da su ƙwarai ba kamar kalan kuwa Malam Hassan gaskiya.
Kamar
Eh.
kamar yadda kai bayani, mu Hausawan birni ne tabbas, amma birnin ya zo ya same mu ne.
Mm.
Sabida kar ka manta birnin tarayya ta zo a somewhere around lokaci ne kamar 1975-76, da isa shekara 1975 zuwa 76.
Mm.
Kaga wannan langa da ka gani, mun yi langa sosai. Yanzu haka da zan tuɓe akwai rauni a jikina wanda idan aka ture ka ka faɗi kan wani abu za ka samu rauni.
So mun yi langa sosai, mun yi kalankuwa, irin su ɗan kalagu kalagu duk da sauransu da ka sani, wasanni duka mun yi. Bar amma abin da muka faɗa da farko shine zamananci ya ɗauke wasu al'adunmu na Hausa. Mu za ka ga mu wa'anda shekarunmu da muka yi irin wa'annan abubuwan, wanda su muke shekaru iri ɗaya da muka yi irin wannan abubuwan, za a ga tarbiyyarmu ya bambanta da irin na wanda ba su yi irin wa'annan abubuwan ba. A yau shine ya kasance a da da ake irin wannan wasannin ya ɗauki hankalin yaro ko kuma matasa daga tunanin kayar abin wani, ya ɗauke hankalin matasa daga tunanin faɗa da juna da waye-waye da sauransu. Amma yanzu da ba a yi, za a ga matasa gaba ɗaya hankalinsu ya koma harkan kallon kwamfuta, harkan Bet Naija, irin duk wanda kaga ya sa tunaninsa akan caca, irin su Bet Naija da sauransu. To idan aka motsa gaba, in ya ga kayan wani zai iya ɗauka. Saboda ita caca, kamar yadda Gambo yake faɗa, shegiyar gona ce, tana kashe mai nomanta. To kuma kaga matasa yanzu gaba ɗaya wannan wasan da ake yi, wallahi a Garki yanzu dai an daina, ban sani ba a arewa ciki-ciki, amma a arewan da na sani ma irin misali su cikin gari Kano, duka irin wannan wasannin babu su. Shi yasa kaga wasu abubuwan da ba su daga cikin al'adunmu, irin su ɗauke-ɗauke, irin ƙaramin yaro sai a gaya maka cewa ya shiga ƙungiyar asiri, ƙaramin yaro sai a gaya maka cewa ya shiga ƙungiyar masu garkuwa da mutane da sauran. In kalu duk ƙananan yara ne matasa. To duk wannan ya faru ne saboda dukkan ɗabi'un da muke da shi ko kuma al'adun da muke da shi na wasanni da sauransu duka mun watsar da shi. Kuma wannan wasannin da kake gani, tarbiyya yana sa tarbiyya, yana sa lissafi, yana sa tunani, yana ɗora yaro kuma akan turba na nagari. Duk da wasa ne, amma ba wasa ba ne wanda ya saba. Amma yanzu haka gaba ɗaya an watsar da shi, ba a ma tunaninsa. Wasu yaran ma yanzu haka wani yaron da zaka tambaye shi langa, in ba dan irinmu ba ne bai ma san meye langa ba, bare kalankuwa, bare wasu wasanni da sauransu. Wasa kawai da aka riƙe yanzu, saboda shi ma ya dan zama sana'a ne, shine kokuwa da dambe. Shi kadai ya rage, shi ma saboda sana'a ake yi da shi yanzu nan. So gaba ɗaya wasanninmu mun watsar da su, kuma watsar da su ya sa mu cikin wani halin kaka na kai. Allah ya samu dace.
To masu kallon Malam Hassan, ina ga za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. Saboda haka sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu, idan muka dawo za mu ci gaba. A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Allah raina ya ji Umaru mai san kowa, Allah Bayero Umaru Kwairanga maso talakawa. Rannaɗin sarautar Umaru, sarki Kwairanga, mun ga al'umma ba adadi mu Gwambawa. Alhaji Umaru Kwairanga, sarki Kwairanga, jarumin mu ne mai ƙaunar talakawa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Karin Kumallo ne yake zuwa muku kai tsaye da gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne akan batun da ya shafi al'adun Hausa da ma yadda zamani ya yi tasiri a kansu da kuma ƙoƙarin da ake na ganin an farfaɗo da su a koda yaushe. Muna kuma tattaunawa ne da manyan baƙinmu, wato Abdulwahab Muhammad da kuma Ibrahim Muhammad, wanda suke cikin zauren a daidai wannan lokaci. Malam Ibrahim, bari in ɗan dawo gare ka kafin mu je ga abin da yake a gaba. Ɗazu Abdulwahab ya yi magana akan batun da ya shafi irin yadda ake ma yaro tun yana ƙarami, ba a ma bar shi ya gama fahimtar yaya kansa yake ko a gida ko kuma wani abu, a ɗauke shi ma a miƙa shi ga inda ma gaba ɗaya al'adar tasa ma zai tashi bai santa ba. Ba ka ganin cewa iyaye suna da wata muhimmiyar rawa da za su iya takawa wajen ganin sun cusa ma 'ya'yayensu al'ada tasu ta Hausawa da kuma wasu ɗabi'u waɗanda, kamar yadda kai da shi kuka bayanin cewa ɗabi'u da al'adun Hausawa suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da tarbiyya? A yanzu za ka samu akan samu gidajen da a cikin gidan ma in ka shiga ba ma a Hausar. Saboda zamanin da kamar yadda Abdulwahab ya ce ya yi tasiri akan wannan. Ba ka ganin cewa iyaye suna da rawar da za su taka wajen ganin an farfaɗo da ita al'ada, musamman ma a cikin gidaje?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, akwai role ɗin iyaye sosai, don su ne ma kullum a baya sun ma ganin cewa taɓarɓarewan al'adar. Dan iyayenmu da muka taso mun gansu suna koya mana yadda al'ada yake. Kaga ko al'adan tun daga ka tashi da safe ka je gona, yanzu ka ga yaran yanzu ba wanda ke zuwa gona. Kaga daga nan an batta ma. Kamar yadda ya faɗa, yaro tun yana ɗan shekara 3 za ka ga an tura shi makaranta. Kuma al'adun nan da aka bata, saboda ko a makaranta yanzu ma ba a koyar da al'adu. An barta. To kaga dole mutanen mu su dawo wanda mu zo mu wayar ma iyaye kai. Dan saboda rashin wayar ma mutane iyaye kai shi yasa yake zamanto cewa al'adun suke ta ƙara lalacewa. Yanzu da yawa za ka samu iyayenmu mata, dan daga gurin su haka ya kamata ya fara al'adun su fara tafiya. Za ka ga cewa iyayen mata su ma kansu ba su san al'adun ba. Dan sun watsar da ita.
Na'am.
So ganin hakan nan gaskiya iyaye ya kamata su tashi tsaye don ganin cewa yaro idan ya tashi, na farko al'adan farko ma irin ya tashi ya je ya gaida kawunnansa, kaga shi ma yana fara daga tarbiyya. Kuma al'ada ne dama na malam Bahaushe. Zai je ya bi ɗaki ɗaki yana gaida su. Amma za ka ga cewa a yanzu iyayen mata ma sun watsar da wannan abu.
Wannan tarbiyya ce mai kyau gaskiya.
Tarbiyya ne.
Malam Abdulwahab, Hausawa mutane da za a iya suna da ɗimbin al'adu masu yawa, kuma ciki akwai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da suka gada kaka da kakanni. Sanin kowa ne cewa akwai mawaƙa da makaɗa a da da kusan a ce sun yi shuhura, sun yi suna a wurare daban-daban, musamman a waƙa da kaɗe-kaɗen Hausawa. Ina magana akan irin su Narambaɗa, su Ɗan Anace, su Ɗan Ƙwairo, su Alhaji Mamman Shata da sauransu, da za a iya cewa in ka ji suna waƙa gwanin ban sha'awa. Sai dai yanzu zamananci ya yi kutse, za mu iya cewa, a cikin harkar kiɗa da waƙa.
Waƙa.
Ya ka kalli wannan sauyi da aka samu?
To, baya kaɗan kafin mahaifina ya rasu, Allah ya ji kansa da dukkan musulman da suka rasu. Idan na zo ina sauraron waƙa, sai ce in tashi in bashi guri, waƙan nan namu na yanzu ba waƙa ake yi ba. A'a, sai na ɗauka kamar ai shi ne kawai maybe sauraron sa ya lalace. Sai ni ma yanzu da na kai wannan matsayin yanzu, sai na fahimci cewa ɗan ma wanda ni ma nake ji a wancan lokacin da shi yake ganin ba waƙa ake ba, sai na ga cewa wanda nake ji a wannan lokacin yanzu ya saba da wanda nake sauraro a yanzu. Ni ma na gane cewa yanzu ba waƙa ake yi ba. Yanzu kawai nanaye ake yi. Nanaye bi ma'ana shine duk da an ɗauke shi akan sana'a ne kawai, amma an ɗauko al'adun wasu. Misali waƙar ma a ƙasar Hausa yanzu za ka ga yaro ya tashi da fasahar waƙa, amma zai je ya ɗauko wata waƙar Indiya ne ya juya, ko ya je ya ɗauko wata waƙar wani ƙasa ya juya, ko ya ɗauko waƙar Turawa ya juya. Dukkan abin da ake amfani da shi wajen yin waƙan babu wani wanda ya shafi al'adarmu, duka ya saba. Kaɗan daga ciki ne wanda za ka ji salar waƙan nasu yana ɗan yi daidai, ko kuma yana kamar yadda waƙar Hausawa aka sani, yana Koyar da mutane wasu abubuwa, yana sanar da mutane wasu abubuwa da sauransu. To kaɗan daga cikinsu ne yanzu nan zaka ji suna irin wannan waƙa, amma waƙoƙi gaba ɗaya ya koma nanaye, ya tashi daga cikin waƙoƙi asali na al'adar Hausawa. Kamar yadda kai bayanin irin su Na Rambaɗa, irin su Shata, irin su Ɗan Ƙwairo, suna waƙa kasancewa Bahaushe yake waƙa. Amma yanzu in ana waƙa da Hausa sai ka tambayi ɗan wani gari ne ka gane Bahaushe yake waƙa, saboda za ka ga wani ba Bahaushe ba ne amma ya ji Hausa sosai.
Ok, to Malam Abdulwahab, ban shaƙi numfashinka ba, kai tsaye yanzu haka muna tare da Alhaji Aminu Ala, wanda sanin kowa ne cewa shahararren mawaƙi ne, kuma za mu iya cewa mai ruwa da tsaki ne akan harkar da ta shafi adabin Hausa, domin yana ɗaya daga cikin jigajigan da suka tsaya tsayin daka domin ganin an ci gaba da tsarkake da haɓaka al'adun Hausa na gargajiya.
Mm. Shi na so in kira.
Alhaji Aminu Ala, mu ne ma barka da zuwa wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci.
Eh, da fata za a yi man afuwa, sarautar nan ɗan iyan Gobir ne ko ɗan
Ɗan ɗiyan Gobir.
Sarkin ɗiya,
Sarkin
sarki, yau wato sarkin ɗaya Gobir.
sarkin ɗiyan Gobir. Yawwa.
To yanzu haka kai tsaye muna tattauna akan al'amuran da suka shafi al'adun Hausawa da kuma waƙa.
Na'am.
Sanin kuwa ne cewa Bahaushe mutum ne da aka sani da fikira da basira da waƙa, musamman ina aka yi la'akari da yadda mutanenmu na da suka taka rawa wajen yin waƙoƙi masu tasiri ƙwarai da gaske. Ina magana akan irin su Na Rambaɗa, Jan Kiɗi, Ɗan Ƙwairo, Ɗan Anace da Alhaji Mamman Shata.
Gaskiya ne.
Yanzu zamani ya zo ya yi kutse da ya kawo babban juyi da za a iya cewa waƙa ta tashi daga yadda aka santa makaɗi ya kiɗi ta koma ta hanyar amfani da kaɗe-kaɗen zamani da kuma ƙoƙarin ganin an inganta waƙa yadda za a isar da bayanai. Kana ɗaya daga cikin mutanen da ba su saki layi ba wajen ƙoƙarin ganin an yi amfani da kalmomi na tantagarya na Hausa wajen isar da saƙonni.
Gaskiya ne.
Sai dai zan so kai mana shinhiɗa, shin ya kake ganin bambancin nan da zamananci ya kawo akan yadda ake gudanar da waƙa a da da kuma yanzu?
Gaskiya. To, gaskiya akwai bambanci sosai kuma wanda zamani ne ya kawo shi kamar yadda ka faɗa. Na farko akwai bambanci ta fuskar samun kayan sauti na ɗaukan murya, wanda ingantaccen sautin murya ya ɗara na da. Da hanyoyin recording akwai waƙoƙi na Shata da yawa waɗanda suka ɓata saboda rashin ingancin sauti. Sai da ƙarshe-ƙarshen rayuwa aka dinga zuwa kamar Lagos ana musu record mai inganci wa'inda waƙoƙi ba su fi 30 ko 20 wanda ba su fi a ƙirga ba suka samu wannan ingantaccen sauti. Kuma ka riga ka san harka ta rediyo da talabijin suna da buƙatar hoto ne mai inganci da kuma sauti mai inganci. Da shi wannan zamanin ya zo da kayan record masu inganci wanda mawaƙi shi akan kansa shi kaɗai ma a ɗakinsa zai iya rikodin waƙoƙinsa, kuma yana da kafar sadarwa tasa wanda zai iya aikawa da saƙo. Dan na ga ma kamar yanzu ma'aikatan gidan rediyo da talabijin ba sa ma tuntuɓar mawaƙi, sai su dubi shafukansa na sada zumunta sai su yi bayani akan wani abu da ya gabatar. Suna sanin halin mawaƙi ke ciki ta wannan layin, saɓanin da neman mawaƙin ma aiki ne sai in an tara a wurin bukukuwa na sarakuna da sauran makamantansu. Sannan kuma akwai kuma tawaya da aka samu na zuwan kayan sauti. Duk da dai kayan sautin zamani ba su suka tilasta cewa lalle sai an yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe na zamani ba, sun ba da dama. In ka lura da sabuwar waƙar da na yi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, na yi amfani da kuntigi, wanda kuma kuntigin nan a Babangida Kaka Dawa da ya kawo min ziyara shi na sa ya buga min ya kaɗa min da hannunsa, kuma na ɗora a cikin wannan waƙa da na yi wadda ake ce mata Hakkin Sama Sai Raƙumi. To kaga ashe kayan sautin zamanin za su ba mu dama ne mai rikodin ingantacce, amma kuma za mu iya amfani da kayan kaɗe-kaɗenmu na al'ada wanda ke wakiltar mu a duk inda muke. To ala ayyi halin ɗan tauyen da aka samu kenan, ya kamata a ce mawaƙan wannan zamani muna yin amfani da kayan kaɗe-kaɗe na gargajiya wanda muna da su kala-kala masu tsananin ban sha'awa, kuma su ne za su iya burge wanda duk ba Bahaushe ba. To amma dai ni ina daga cikin wanda nake yin amfani da irin waɗannan abubuwa, kuma dama an riga an sani tun daga kare-karen aman murya da kuma amfani da kalmomi na Hausa ina ba da wannan gudunmawa. To ina da sha'awar yin amfani da kalangu, kukuma da sauran kayan kaɗe-kaɗe na gargajiya don mu ci gaba da wakiltar Hausawa.
To Alhaji Aminu, idan wannan bayanin da kai ya shafi abin da ya shafi yadda ake gudanar da ɗaukar ita kanta waƙar da samar da sauti mai inganci ta yadda mutane za su fahimci abin da ake ciki. Akwai batun da ya shafi ita kanta gudanar da gundarin waƙar.
Na'am. Na'am.
Wane irin canje-canje za a iya cewa an samu ta ɓangaren gudanar da ita waƙar ma a da da kuma yanzu idan za a kwatanta?
To an samu canje-canje ta wannan fuska wanda kamar a wancan lokacin waƙoƙin sadarwa ta yi ƙaranci, har ma a wani lokaci can baya hanyar sadarwar ta hanyar waƙe-waƙe ne. In ka lura ko yaƙi za a yi ana kaɗa kuge ne, sannan kuma za ga shela da yekuwa duk ta hanyar da murya ake yin amfani da su, babu sadarwa wanda ya wuce irin su waƙe da sauran makamantansu. To ala ayyi halin yanzu kuma wannan sadarwar da ake yin ta kai tsaye sai mutane suke yin amfani da kamar yadda zamani ya zo da AI, zamani ya zo da robot, wanda sai a sa robot ya nome gona guda shi baya gajiya, batiri ne kawai aka yi masa caji da sauran makamantansu. Kamar yadda zamani ya kawo kwamfuta wanda da aka ke tanadin abubuwa da dama, yanzu sai aka kawo kwamfuta wanda kuma jaka cikin jaka in ka buɗa ka ga harkar likitanci, ka buɗa ka ga harkar sadarwa, ka buɗa ga duk abin da kake da buƙata. To wannan zamanin haka ya ci kowane ɓangare a rayuwa. Da makaɗi a ƙasar Hausa sai ya tafi da mutum 12 a tare da shi. Kamar in ka kalli na ƙarshe-ƙarshen nan ma Sa'adu Bori, wanda kayan sauti da aka saka masa ba kowane irin farfajiya na daban aiwatar da waƙa ko kuma sadar da waƙa zai ɗauka ba. Lokacin da Maryam Abacha ta ba shi gudunmuwa na kayan kaɗe-kaɗe da jita da drum da kayan kaɗe-kaɗe irin wanda yake amfani da su. To saboda haka sai zamani ya zo da ɗaukar wannan nauyin mutane sai su ga jigila ce za su ba wurin kwana da kuɗin hotel da za su kashe da kuɗin sallama da sauran makamantan su ma abin da ya shafi makaɗan. To saboda haka sai aka samu wayewa ta kwaikwayon masu rekodin Turawa. In ka kalli Michael Jackson akwai waƙoƙin da yake yi yake yin miming, akwai waƙoƙin da yake yi kuma yake yin live. To yin live ana kashe kuɗi gaskiya, saboda yanzu ka fito a matsayin mawaƙi ka ce kiɗan da ake jin sautin ka kana yin murya da shi ka yi waƙa kuma kana so a ji wannan sautin, to kayan da za ka girke su ba da wannan amon a kaɗa su live kuma mutanen da za su zo su ba da gudunmawa, to ɗaukar nauyinsa aiki. To wannan ta sa kawai sai aka ba da ƙarfi a wurin yin miming fiye da yin waƙa live. Sai ga mutum ya zo shi kaɗai ya yi rikodin waƙarsa a studio kuma sai ya zo ya dinga goyon bayanta yana kwaikwayon amon muryar tasa kuma yana aiwatarwa. Sai ga mutum ɗaya biyu sun yi abin da da wajen mutum 12 ko 20 suke yi. To kaga nan ya shafi tattalin arziki da kuma yanayin rayuwa da sauran makamantansu da kuma wata dama da aka samu ta tsarin aiwatarwa. To kuma ala ayyi halin har kuma ana yin live ɗin.
Alhaji Aminu,
Dan ka kalli kamar masu madahu yanzu za ka ga su kuma kiɗan suke tahowa da shi daga studio su sai a zo a kunna shi sai su dinga goge muryar a kai. To ala ayyi halin duk wannan yana faruwa.
Alhaji Aminu, ban shaƙi numfashinka ba.
Na'am.
A da yake muna duba tasirin zamananci, sanin kowa ne cewa a da ba kowa ba ne zai iya zama mawaƙi saboda yadda waƙa ta shahi mutane masu fikira da basira.
Na'am. Haka ne.
So amma yanzu zamananci ya zo da canje-canje saboda kowa ma zai iya shiga ya ɗan keɓe wuri ya rera waƙoƙin shi kuma ya sake su ga al'umma ba tare da wasu ma sun tsaya sun tantance irin saƙon da ya kamata waƙar ta isar ba.
Na'am. Haka.
Wannan ya sa an samu hargitsa ballan mawaƙa da kuma sun shiga cikin al'umma, kuma wasu ma suna gurɓata al'adu da ɗabi'un Hausa na gargajiya, musamman wajen zaɓen rumbun kalmomin da za su isar da irin bayanan da suke isarwa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Ku ne kuka taka rawa wajen ƙoƙarin ganin an tsaftace wannan harka. Ya kuke ganin wannan al'amari ke yin barazana musamman ga harkar da ta shahi al'adu da ɗabi'un Hausa na gargajiya?
To ala ayyi halin ka san aka ce wato kaya suke yi wa kansu farashi. Ko a yanzu ita harkar waƙa ta fasaha idan ka ji waƙa ita take sai da kanta, kuma za ka ga akwai dubun dubatar mawaƙa amma kuma su mutane suna yin alƙalanci da kansu. Saboda waƙa idan ta yi ko kai kanka mawaƙin in ka yi wanda ka san waƙar ka san yadda ake wato ainihin Tsara waƙar da rera ta da aiwatarwa da sadarwa. To akwai waƙar da idan ka yi sai ka ji bata gamshe ka ba, kuma in ka sake ta ma za ka ga ba za ta karɓa cikin al'umma ba. To balantana mutum da ya shigo sama ta ka bai san dokokin ka'id, bai ba shi da hikima, ba shi da basira, ba shi da azanci, kuma bai san yaren da yake wa waƙa a kai ba. Na farko yana daga cikin abin da ya wajaba a ga nauyin waƙa, a ga darajar ta, yaren da kake yin waƙa da shi ya zama kana da ƙwarewa a cikin harshen, ka san luga ta wannan yaren, ka san duk wata makama ta wannan yaren. Yana daga abin da ya ɗan taɓa masu waƙoƙin fina-finai, rashin sanin harshen Hausa, ba su da Hausar ingantacciya, ba ta wadace su ba, suna yawan yin ingausa da arausa da sauran makamantansu. To saboda haka kuma sannan ba su san ka'idojin waƙa ba. Ita waƙa kamar yadda ka faɗa da zaɓaɓɓun kalmomi ake yin ta, ake gina ta. Ba za ka zo kawai da kalmomi ta ci barkatai kamar yadda ka faɗa, kawai ka shirya waƙa kuma ta samu karɓuwa ta ratsa zukatan mutane har ta yi cida ba. Wata waƙa takan yi cida babu wannan azanci da hikimomi, amma kawai ta samu daɗin kiɗa ne ko amon murya. Tunda dama an ce ita waƙa universal language ne, kamar yadda aka ba da ma'anarta ta kai tsaye da harshen Turanci. Saboda haka ana iya
Wato wani harshe ne na gama gari.
makaɗi zai iya yin ƙoƙari ya fito da kai, sannan kuma in Allah ya baka murya kuma ka karanta ko da kalmomi ne irin na R&B kamar yadda Turawa suke yin waƙa, sai ga kalmomin ba su fi guda takwas ba a cikin waƙa ana ta maimaici, kuma waƙa kuma ta samu karɓuwa. Na'am.
To, Alhaji Aminu, duk da yake dai da lokaci yana so ya mana halin nasa, saboda haka mun ji daɗin wannan cikakken bayani da kai mana, amma ina ganin za mu dakata.
Eh, na'am. Na'am.
Sai dai wani abu da nake so in ce maka, al'umma suna nan suna jiran ka NTA Hausa, ya kamata ka samu lokaci domin ka zo ka halarci shirye-shiryen mu.
Gaskiya ne, in Allah ya so yadda zan kawo ziyara.
To,
Wala'alla nan da sati ɗaya ko kafin sati ɗaya ina shigo Abuja, da izinin Allah zan kawo ziyara kamar yadda na saba.
to muna nan muna sauraron ka.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya ƙara hikima da basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To na gode, Allah ya sa mu tashi lafiya daga wannan shiri da ake.
Mun gode ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
To, baƙi mu kun ji sharhin da Aminu Ala ya Malam Hassan, ban san ina za ka ɗora ba kafin mu je mawaƙi na gaba.
Na'am. Ko za Na'am.
Ina daga cikin, ina jin kusan ni ke magana na ƙarshe kuma ba wai don in tallata sa ba.
Na'am.
Daga ciki cewa na yi kaɗan daga cikinsu ne suke yin wasu abubuwa da ta dace kuma take ɗoruwa akan al'adan Hausawa.
Na'am.
Shi nake so in fara kiran sunansa, sai na ji mamaki kuma exactly the same person sai ka kira shi yanzun nan.
Kira shi. Na'am.
Aminu Ala na daga cikin wa'anda a cikin waƙoƙinsa za ka ga yana ɗorawa a kan layi. Kuma kamar yadda ya faɗa, in ka ji wani kiɗin sai ka rinƙa mamaki ma, a'a, a kiɗan Aminu Ala ina ya samo kuttugi, ina ya samo wasu abubuwa kamar goge da sauransu. Ashe yanzu da ya yi bayani sai na fahimci ga inda yake samo irin wa'annan abubuwan. Misali maybe irin masu abin in sun zo zai roƙe su su kaɗa mishi. To irin wannan abin shine muka rasa a waƙoƙin Hausa. Akwai wani mawaƙi, farkon waƙen shi ma za ka ji an sa wata kiɗa tana ta ihu, yana kalman farko ya ji ya ce harigido, ashe abin harigido ne. So to abin ya zama kawai abin da ya zama, sai dai Allah ya ɗora mu a kan layi.
Eh, to Malam Ibrahim, me za ka ce mana game da
To alhamdulillah, ka san ni da yake ban cika sauraron waƙa Hausa sosai ba.
da eh
Akwai wani lokaci ba zan manta ba, yayana satin can da ya wuce ko wani mawaƙi da ni ba zan ma tunato sunan shi ba.
mm.
Asalin irin mawaƙan da ne. Na zo yana ji a cikin motar sani hakan nan. Sai na ga yana jin waƙoƙin nan, ina ɗan saurara hakan nan, ina jin kalmomi wata wanda baban ni a matsayina na Bahaushe yanzu ban ba zan iya pronouncing menene yake nufi ba.
Ba za ka iya cewa ga abin da take nufi ba. Mm.
So kaga irin wannan abubuwan da shi Aminu yake magana, gaskiya an baro ma baya, an sa kamar yadda shi yana yake magana na yanaye yanzu ya fi yawa.
Mm.
Za ka je ka samu yaranmu daga turanci sai irin wannan waƙoƙin soyayya-soyayya nan da wayansu abubuwa su ne kawai suke kalla kamar shi ne Hausawa.
Na'am.
Dan akwai wani da ya taɓa min wani tambaya, wani ba wani mutum ne haka ne yake ce min, na je gidansa ne haka ina kallon yana kallon waƙan irin 'yan fina-finan nan, sai ke cewa kai da Allah ko Hausawa ba ku da al'ada. Sai na ce mishi ban gane ba mu da ka taba ganin yaren da bai da irin al'adu irin wannan? Sai ya ce ah to ga alama nan ina kallo wannan ba kun je kun aro daga wani guri ba ne. Ce ai wannan ba Hausa ba ne. Na ce wannan ka san irin goge? Ya ce bai sani. Na ce to kaga goge Kaɗan daga ciki kenan. Na ce ka san gaɗa? Na ce gaɗa mata ne suke taruwa a dandali haka na a yi gaɗa. Yana ɗaya daga cikin irin kuma a nan suna amfani da kalma wanda suke waƙa da shi. Na ce to wannan kawai suna bige-bigen su ne kawai. Abinda na gaya mai kenan sai ya ce ok, kuna da wayansu abubuwa. To kaga ire-iren wannan abubuwan shi yasa wayansu da yawa wanda za ga ba Hausawan ba suna kallon kaman kawai wannan nanayen da ake yi kawai ba wata.
Eh, amma Malam Ibrahim, wani abu da nake ganin ya kamata kamar yadda Aminu Ala yayi magana ya kamata mu koma mu ganin domin ganin an adana shi don tabbatar da cewa bai ɓace ba shine wato kayan kiɗan Hausa
Na. Na. Na.
Mm.
na gargajiya.
Mm.
Na.
Tunda ka ga yanzu Malam Hassan shigowar zamani ya sa yanzu mawaƙi zai shiga cikin studio ne ɗakin da zai ɗauki waƙa kawai a jona na'ura ke ta bashi kiɗa.
Ta ba shi kiɗa.
Wannan in aka ci gaba da tafiya haka kaga su kalangu, su goge, su irin kotso, su taushi da sauransu za su iya shuɗewa.
Kotso da sauransu.
Da ƙila wata rana sai dai in ka je gidan adana tarihi ana zagayawa a ce ma
Gaskiya.
Lallai dai kam.
mutane wannan shine ka. So ina ga akwai buƙatar Hausawa su hito da wata hanya kamar irin hanyoyin da kuke hitowa da su na ƙoƙarin ganin an fito da su da za a ga mawaƙan kuma a ga ana kiɗa su kuma mutanen mu musamman yara masu tasowa su ga abubuwan da su san sunansu. Ina ga ban sani ba tun da kai kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki wani ƙoƙari kuke yi na ganin an ci gaba da adana su ba a ba su suka ɓace ba.
Gaskiya ne akwai wannan shirye-shiryen da muke yi.
Na'am.
Kaga idan ka tafi kamar da nake maganan gaɗa, akwai kiɗa wanda ake ma matan wanda suke yin gaɗa.
Mm. Na'am.
Akwai kiɗa irin na me yake da suna wa'annan mutanen da suke irin fawa aikin irin za ga suna fawa suna da nasu kiɗan da su ma ake musu.
Da kalangu.
Mm.
Kalangu wanda idan suka zo to ire-iren wa'annan abubuwan tabbas muna nan muna shirye-shiryen mu ga cewa duk irin bikin da za mu yi nan gaba mu ga cewa wa'annan mutanen sun gaito. Idan za ka yi play ɗin biki, za ka yi bikinka na misali irin ƙira, su ma suna da nasu asalin kiɗan da ake musu.
Mm.
Akwai wani abin da muka taso muka ga yayyinmu da iyayenmu suna yi irin damben garaza.
Mm.
Damben garaza nan da sai da shi ma yana da kiɗansa na daban wanda kawai wannan mai kiɗan nan na ji a dai yankin mu nan gaba ɗaya na shi kaɗai ne. Akwai ɗansa wanda na sani yanzu haka nan yana yi don mun so mu gayyace shi a wannan bikin da muka yi, ba Allah da ikonsa yana da wani program da ba mu samu halartar shi ba. To ire-iren wa'annan abubuwan za mu gayyato su wannan nan ba da jimawa ba don saboda 'ya'yanmu su gane cewa akwai irin wa'annan abubuwan.
Mm.
Yauwa to ina ga yanzu mun samu Mudassir Qasim.
So wannan irin matakin da muke ɗauka kenan insha Allah.
Malam Hassan.
Na'am.
Eh,
To yana so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa Haji Mudassir, muna tare da kai kai tsaye a shirinmu na karin kumallon shirin gidan talabijin ta NTA Hausa.
To masha Allah, mutanen Najeriya, da fatan duk kowa yana lafiya kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Yau. To Alhaji Mudassir, yanzu haka muna tattauna akan al'amuran da suka shafi tasirin zamananci wajen gudanar da waƙoƙi, kuma kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da za a iya cewa kun daɗe kuna taka rawa a ƙoƙarin ganin an inganta harkar adabin Hausa musamman a ɓangaren adabi.
To masha Allah. Na'am.
Masha Allah, masha Allah.
To Alhaji Mudassir, bari mu fara da batun da ya shafi ita kanta kasuwar ita waƙoƙi da kuke ciki, musamman a hali da ake ciki yanzu na ƙasa da kuma matsin tattalin arziki. Akwai mawaƙa daban-daban waɗanda suke buga waƙoƙinsu waɗanda wato a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da an ce Mudassir Kasim to an san wane ne Mudassir Kasim.
Na,
Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka yi shura a wannan ɓangare na wato waƙoƙi na fina-finai da ma sauran na faɗakarwa dai da na tallace-tallace ma a kafafen yaɗa labarai na cikin ƙasar nan. Ya za ka bayyana irin yadda kasuwar waƙoƙi take tafiya a yanzu?
gaskiya ne. To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi masu sauraro daga ko'ina. A shi yanayi na zamani, idan aka ce zamani ya zo to dole ne babu yadda za ka yi ka karɓi zamani kuma ka tafi da zamani daidai da yadda yake. Idan mutane za su iya komawa baya sun san cewa da ana yin waƙoƙi ne sai a saka su a cikin kaset, da kuma shi hoton kaset ɗin shi ne wanda 'yan kasuwa za su siya a wajen ka kai mawaƙi kai tsaye da kai da su za ku yi ciniki ka ba su, su kuma su saida wa masu buƙata kai tsaye, su ma su da su, a haka a haka waƙoƙin za su ta zagayawa har su zaga duniya. Wannan kenan. Wannan a da kaga kuɗin yana zuwa hannunka ne kai tsaye, kai mai haƙƙin mallaka da kuma shi mai sayarwa.
Mm.
Wanda a lokacin ana samun kuɗin su zo da gaggawa kuma suna zuwa da ɗan kauri a wancan lokaci. A yanzu kuma sai aka samu canjin zamani ta yadda babu wannan kasuwar, wannan kasuwar ta mutu har abada kuma ba za ta dawo ba saboda yanayin zamani. To amma kuma da yake shi Allah al-Rahim ne, sai ya kuma kawo wata madadin wata kasuwar. Menene shine kasuwar yanar gizo. A yanzu in dai kai waƙa mai kyau kuma ka ɗora mata hoto, kai mata bidiyo mai kyau, ka saka ta a mafi yawanci kafafen sada zumunci da ake da su, da application application da ake da su, to sai ka ga duk wanda ya saurari waƙarka, duk kuma wanda ya gani, sai ka ga akwai wani ɗan certain amount ko da babu yawa wanda zai riƙa shiga cikin wani account naka ana tara maka. Ran da ya taru kaga zaka kwashi kayanka sai ka kwasa. To kaga an samu bambanci kenan tsakanin da da yanzu. Amma a da ɗin kamar yadda nake gaya maka zai zo ne rana guda, lokaci guda a dunkule. Amma yanzu sai dai a hankali a hankali. Idan kai kuma ba mai ƙoƙarin jajircewa wajen ɗora content ɗinka ba ne a wannan yanar gizo-gizo da sauransu, to sai ka ga ka daɗe baka samu wannan benefit da kake nema ba. Duk da dai cewa benefit ne wanda ake biya da irin kuɗaɗen ƙasashen waje. Saboda haka idan kai converting ɗin shi da kuɗin kuɗaɗe irin namu na nan, sai ka ga ya baka ɗan kuɗi mai yawa, babu laifi. Saboda haka akwai ɗan ci gaba da aka samu, amma matsalar shine har yanzu mu a arewacin Najeriya muna da ƙarancin sanin irin waɗannan kafafe da kuma wayar da kai akan waɗannan kafafe ta yadda mawaƙanmu za su shiga 100%.
Eh to, Haji Mudassir, idan aka duba za a iya cewa mutanenmu na arewacin Najeriya kamar an bar su a baya wajen shiga wannan hada-hadar kasuwa ta yanar gizo. Musamman idan ka duba abu ne da ke buƙatar ilimi da kuma yadda za a gudanar da shi. Kuma akwai mutanenmu da yawa da ke da basira. Wasu ma daga ciki yanzu harkar waƙa ta fita a cikin zuciyarsu, ko kuma in ce sun karaya. Musamman idan aka yi la'akari da yadda aka samu wannan canji. Yanzu ku da kuka rage, wani hali za a iya cewa sauran masu basira suke ciki na ganin ba a bari basirarsu ta tafi haka nan ba?
To alhamdulillah, kullum dai muna wayar da kansu cewa idan ka yi abu kar ka duk basira da kake kallonta komai ƙanƙantarta, wani yana buƙatar ta, wani yana son ta. Kuma ita yanar gizo wani abu ne mai faɗi wanda kai kanka baka san adadin waɗanda suke kallon ka ba. Babban abin da muke da buƙata dai su fahimta cewa shine dole ne ba za ka yi komai ba sai da ilimi. Kai dai na farko a matsayinka na mawaƙi ka je ka nemi ilimi. Idan baka samu ilimin ba kuma, to ka kira masu ilimi su zama tare da kai wayanda za su riƙa maka abubuwa na yau da kullum. Kaga kamar mu a tun a bayan da muka hango cewa akwai matsaloli da za su zo su samu harkar waƙoƙi ko kuma na fina-finai da sauransu, tun a lokacin sai muka rungumi wani tsari na tallata hajojin mutane da sigar waƙa, wanda muka gada a wajen irin su Shata, Mamman Shata, su Bala Mila da sauransu. Da su ake ba tallace-tallace. To yanzu ta zo ta juya, yanzu duk wasu hajoji da ake so Bahaushe ya ji ya gamsu ya siya, to ta hanyar tallace-tallace ake yin su, kuma mu ake kawowa ta hanyar waƙe-waƙe. Kaga nan wata kasuwa ce daban mai zaman kanta. Sannan kuma ya kamata mawaƙan su shigo ciki, amma kuma ita wannan harka ce mai tsantseni, dole sai da rajista da dokoki, sai mutum ya bi wasu ƙa'ida da dokoki ya cika sannan zai a wannan kenan. A shi kuma ɓangaren abin da ya shafi waɗannan waƙoƙi da kake magana, ai dama na faɗa a magana ta ta ƙarshe cewa mu ɗan arewa muna da matsala ta ba ma akan waƙa kaɗai ba. Duk wani ci gaba da ya zo na zamani mukan kasance a baya, muna kushe shi har sai ya yi nisa, an mana nisa, sannan mu hango kamar akwai garaɓasa fa a cikin shi, sai mu bi shi a lokacin da kuma wasu sun daɗe da samun alheri a cikinsa. To farko dai yanzu dai babban abin da ya kamata mawaƙanmu da masu basira da masu fasaha shine su farga, su leƙa kowane irin yanar gizo, kowane irin tsari, su tada ƙaimi. Idan su ba su sani ba, su nemi masu ilimi su ganar da su kuma su hau kai. Insha Allahu cikin wata 6, shekara ɗaya, sai kaga kana samun abin da kake samu.
To Mudassir, kasancewar muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi harshen Hausa da kuma bunƙasa al'adun Hausawan ma gaba ɗaya, kuma sai muka zo kan gaɓar abin da ya shafi waƙe-waƙe na Hausan.
Na'am.
A kasancewar ku mawaƙa kuma ana iya cewa dattawa a wannan fage na waƙa, wani kira za ka yi wa sauran 'yan uwa abokan aiki wanda kuke mu'amala da su wajen ganin cewa suna amfani da Harshen yadda ya kamata wajen isar da saƙonninsu a cikin waƙoƙinsu?
To wannan na ji daɗin wannan tambaya sosai sosai saboda matasanmu. A kullum na yi magana nakan ja hankalin matasa in ce su riƙa zama cikin dattijai kuma su riƙa yin karance-karance da bincike-bincike akan harshen Hausa saboda gyara kalamai wanda za su riƙa isar da saƙo da su. Sannan kuma su riƙa neman ilimin addini, saboda mu dai mafi yawanci masu waƙan nan musulmai ne mafi yawancinmu. To idan za ka isar da saƙo, ka isar da saƙon da kalaman da kai kanka bayan ka girma ka zo kamar mu ba za ka riƙa nadamar abin da ka faɗa ba. Saboda yanzu mafi yawanci ni waƙoƙina da na yi shekara 25 baya ba na jin kunyar a ɗauko a saka su tare da 'ya'yana da jikokina mu saurara mu ji. Ba don komai ba saboda na san kalaman da na faɗa ba kalamai ne wanda za su sa a in ji kunya ba. To na farko dai mutum ya tsarkake kalamansa, ɗaya kenan. Mutum ya nemi ilimin zamani kuma ya nemi ilimin addini. Sannan kuma ya gane cewa saƙo yake isarwa mai zama, saƙon da har abada ba zai goge ba a duniya da lahira. Don haka ya san duk abin da zai faɗa wanda zai amfanar da al'ummarsa ne. Ba zan yi alfahari ba, mafi yawanci waɗanda suke ƙasashen waje, ƙasashen Hausa, ƙasar Hausa da take kusa kusa da mu irin su Ghana, Togo, a Burkina Faso da sauransu, sun ƙara gogewa da Hausarsu, sun ƙara jin irin kalaman da ya kamata su faɗa da Hausa ne turu irin waƙoƙinmu da kuma fina-finai da ake yi. Wanda har ta sa wasu daga cikinsu ma suke shigowa su zama jarumai da mawaƙa a cikinmu kuma mu ci gaba tafiya tare da su. Ka ji harshen su kamar ba na wasu ƙasashe ba.
To Alhaji Mudassir Kasim, muna godiya ƙwarai da ka kasance da mu a shirin namu na Karin Kumallo da kuma kai da ka ba mu lokacinka muka tattauna da kai. Gaskiya mun gode ƙwarai ƙwarai da gasken gaske.
To ni ma ina godiya, Allah ya bar zumunci.
To masha Allah. To Malam Ibrahim, kaji yadda za mu iya cewa fasihan mawaƙa suke ta fashin baki musamman akan waɗannan abubuwa da suka shafi adabin Hausa. Kuma kamar da aka sani, adabi makaranta ce domin hanya ce ta koya ma mutane harkar rayuwa. Ina so in ji, shin ya kake ganin harkar isar da saƙonni a adabin Hausa? Shin kana ganin a wannan zamani da muke ciki, shin kau suna isar da saƙon kamar yadda ya kamata ko ta kama wata hanyar gurɓata al'adun Hausa?
Gaskiya ta gurɓace.
Ta kama hanyar gurɓata Na'am.
Ta ma kama, ko in ce ma ta kai. Dalili kuwa na cewa ta kai saboda gaskiya an ka kalla yanayin yadda yanzu irin inda saƙon take tafiya.
Musamman yadda suke amfani da kafofin sadarwa
Ake amfani
Na zamani ba.
na zamanin nan gaskiya.
So gaskiya na zamanin nan, saboda yanzu kowa yaro ɗan shekara 10 za ka gan shi ma da waya a hannu. Kuma yana bin in ya fara latsa maka waya, kai da kake kana ganin cewa ka daɗe ka fi shi gogewa da wayansu abubuwa, ya ga wallahi inda zai shiga kai ba za ka shiga ba. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa za ka ga yanzu nan za ka samu yaro ɗan shekara 10, yanzu muna da ire-iren su a guraren da muke zama. Yaron Bahaushe za ka ga wai yana waƙan irin rapping ko menene ake kira. Ya manta da cewa shi na ne ya fito.
Gaskiya.
To wannan gaskiya ya kai wannan gurɓacewa sosai.
A bari dawo kan Abdulwahab Musa. Alhaji Abdulwahab, idan muka ɗauki maganar da Ibrahim ya yi, akwai masu ruwa da tsaki da dama a ɓangaren bunƙasa shi wannan harshe da ma al'adun da suke ƙarƙashinsa da na Hausawan masu amfani da shi kenan. Sarakuna suna daga ciki, bayan kuma sarakuna akwai sauran masu ruwa da tsaki wanda ku kanku za a iya cewa kuna daga ciki na wannan ɓangare. Wace irin rawa kake ganin sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki za su taka wajen kare dukkanin wasu al'adun Hausawa daga ɓacewa a doron ƙasa?
To, akwai wannan, amma kafin in je ga hakan zan so in ɗan ce wani abu game da shi wanda aka yi magana da shi na ƙarke, Mudassir Kasim, a matsayin mawaƙi. Na daga ciki na fahimci al'amarin akwai waƙa al'ada, akwai waƙa sana'a. So mafi yawanci yanzu abu da suka ɗora a kai kashi 70% waƙa sana'a ne, ba waƙa al'ada ba. Bi ma'ana yanzu idan da za ka koma arewacin Najeriya ka ce a nemo maka kamar Barmani Coge, ba za a iya nemo maka ba. Tun da Barmani Coge ta bar doron ƙasa, babu wani waƙa makamancin irin nata. Bi ma'ana duk abin da take kaɗawa abin al'ada ne, za ka ga shantu ne Da ƙwarya.
Da ƙwarya.
Duka na al'ada ne. Daga cikin waƙanta za ka ji tana faɗin "ku kama sana'a mata". Wannan kalmomin da suke fita a waƙanta ya sa a arewacin Najeriya mata sun tashi sun tsaya tsayin daka. Ba zan manta ba, mahaifiyana tana yawan sa irin wannan waƙan idan tana yin sana'o'i irin nata, su kulkuli, manja da sauransu. Idan ta sa, akwai 'ya'yanta mata da suke tare da ita a yanzu haka da nake magana da kai, a yankin da suke ba a fi su iya sana'a ba. So ka jibi irin abin da ta yi waƙa al'ada, kuma ya ba da saƙo, kuma ya ba da orientation. Akwai wani mawaƙi da zaka je yana waƙa yana "ku kama masana a 'yan Najeriya, zaman banza ba naku ne ba". So irin wa'annan waƙoƙin da yake ba da saƙo da al'ada da sauransu, irinsu muke nufi, irinsu muke so a su dawo mana da su. Wannan kenan. Kamar yadda kai bayani, yanzu muna yunƙuri, kamar yadda shi ƙanina ya faɗa man, shine chairman na Garki Hausa Development and Cultural Association. Muna yunkurin yadda za a yi mu rinka farfado da al'adu. Mu muna namu na Hausawa, akwai makwabtanmu Gwandari, su ma suna nasu. Sai kwanan nan suka yi wani program na Miss Gwandara da suka kawo wadda ta kasance na ɗaya. Shi shugaban wannan gudanar da al'amarin sai na kira shi a waya, na ce a'a, a cikin yaran da suka tare ɗin nan na ga mata kyawawa, wanda ka kawo ba su fi sauran kyau ba. Sai ce a'a, sun yi wani amfani ne da wani dama saboda al'adunsu yana ɓacewa. So daga cikin abin da tambayoyin da suka yi ma wa'anda suka participate a wannan program din shine, yarinya za a sa ki ki girki kalar miyar ku kamar guda shida ko 10.
Na Gwandara.
E, na Gwandara. Za a sa ki, an tambaye su daga ciki me ma'anar, me sunar sarauniya da yaran su. Ashe dukkan su sarauniya, mu kanmu da muke dan jin yaran muna tunanin sarauniya sarauniya ne, ashe akwai sunan shi. So kaga su suna ƙoƙarin su ma farfado da al'adunsu, mu ma mana matasa muna ƙoƙarin yi. Sarakunan mu yanzu sun koma sun zauna a majalisunsu na sarakuna, babu abin da ke faruwa illa a zo a kawo ƙara, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ba sa shirya. Akwai wasu irin wasanni da ake yi da, wasannin al'adu. Dan masanin Kano yayi irin wannan bayanan. Akwai wasannin al'adu da ake yi da nationally ma gaba ɗaya a ƙasa, kowace gari kuma tana nata. In aka samu wanda suka zo na ɗaya sai a tafi national wannan irin wannan program din. Amma yanzu duk wannan abin ba a yi. So sarakunanmu na gargajiya yanzu ya kamata su dawo da irin wannan abin, musamman ma irin wa'annan wasannin da muka faɗa da za su iya sa gasa, a zo a yi langa, wanda ya zo na ɗaya ga abin da za a bashi. A zo a yi wasu abubuwa, waƙoƙi, wanda ya amfani da kayan gargajiya da kalamai masu daɗi ga abin da za a bashi. Ya kamata su playing role mai girma a kai. Sai kuma gefen makarantu, ya kamata a tsaya tsayin daka. Yanzu gwamnatin tarayya ta kawo wani dama da mu Hausawa za mu iya yin amfani da shi. Misali, an ce suna ƙoƙarin su kawo cewa sai wanda ya kai shekara 18 kafin ya shiga jami'a, saboda yanayin inda abubuwa ke gurɓacewa a cikin jami'a. To da kaga inda aka ce sai wanda ya kai shekara 18 kafin ya shiga jami'a, to kaga tun daga baya zaka ce to bari in tura yaro na makarantar addini, ya kuma tsaya a gida ya koyi al'adunmu da wasu sana'a. In ya kai kila shekara 6 tukun kafin mu sa shi a primary. Kuma bayan yadda yanzu a shekara 3, wasu shekara 2 za su kai yaro nursery, wasu ma wai me kindergarten, wannan na koyar da wasu abubuwa. Yaro gaba ɗaya iyaye ba su da dama, ba su da wani yanci a kan shi da za su iya koya masa wani abu. Gaba ɗaya sun sake shi ya tafi hannun wasu. To kaga za a zo da irin wannan abubuwan a sa shi a kan layi. In aka sa shi a kan layi, za a iya samun irin dawowa da wasu al'adunmu da suka ɓace, wasu kuma da suka shiga cikin zamananci da ba za a iya dawowa da su ba. To sai a ɗauko zamanancin sai a haɗa da su a marihin ɗinsu, sai a tafiyar da su. Idan aka tafiyar da su, za a gane cewa zamananci ya karɓe shi kamar da shi ɗazu mai magana yake, amma kuma an ɗora al'adan a kai, al'adan da ya bai ɓace gaba ɗaya ba.
Malam Ibrahim, da yake kamar yadda Malam Hassan ya bayyana, ana magana akan irin gudunmuwar da masu ruwa da tsaki za su iya bayarwa wajen adana al'adu, kuma babu shakka kai ma za mu iya cewa mai ruwa da tsaki ne, domin kana gudanar da bukukuwan bunƙasa al'adu domin ganin an adana su. Masu kallon za su je zuwa da shiri kuke na ganin kun ƙara faɗaɗawa da ma girmama waɗannan shirye-shirye naku, na ganin kila in za ku sake gudanar da wani babban taron an samu ƙara baje kolin Al'adun Hausa na gargajiya.
Eh, to kamar yadda kai magana gaskiya ne, don akwai shirye-shirye da muke yi saboda duba da a Abuja muna da garuruka da dama wanda Hausawa mu suke da tsibiri a nan tuntuntuni. Yana bin wa'annan mutanen, muna bin kamar yadda shi Sarkin Samari ya yi magana, akwai wannan hanyoyi gaskiya wanda ya kira da su kansu irin hakimanmu da kuma dakatanmu da kuma sarakunanmu don su zauna a wannan teburin abin ɗin ya za mu yi kowane, saboda muna da sunayen wa'annan garurukan da Hausawa mu suke zama. Idan suka zo dole zai mu zauna mu kalle mu ma mu kawo musu shawarwarin ga abin da muke so mu yi don saboda 'ya'yanmu su taso da wannan abubuwa. Dan yanzu idan akwai abubuwa da dama wanda muka bari kuma tsofaffinmu suna ta tafiya. Wannan tarihin nan suna nan har yanzu nan akwai gidajen da in ka shiga yanzu kamar Garki akwai zaure wanda in ka tafi wanda za ka ga al'adu wanda Malam Bahaushe, ai zaure wani abu ne na al'adar Malam Bahaushe, amma da yawa wasu ƙauyuka za ga an batar da wannan zauren. So akwai irin waɗannan tarihin wanda yanzu muna da ƙoƙarin mu identifying ɗinsu mu haɗa su, wanda idan muka tashi taron na gaba wa'annan sarakunan nan za mu sandin musu message ɗin cewa ga abubuwan da muke so a yi don ganin cewa al'adun ba manta da ita ba, 'ya'yanmu su taso suna da wannan irin al'adun. Don ba mun sa ma ire-iren mu matasa da muke ganin cewa mun sa musu abin a zuciyarsu ba, to fa ina gaya maka nan da shekara 5 ma masu zuwa to fa ba wani labarin mu gaba ɗaya, ba ma mu a nan FCT.
Ƙwarai da gaske.
Dan da yawa in ka tafi zaka ji ana cewa ma Malam Bahaushe, baka je inda yanzu in ka shiga Karo, akwai Karo nan, Karo Abuja nan, za akwai Malam Bahaushe. Wannan in ka tafi za ga al'adunsu da na Malam Bahaushe ne, irin in bakin mu suka taho, ka san shi da ma Malam Bahaushe da karɓan baki yana ɗaya daga cikin al'adunsa. So akwai irin waɗannan mutanen da muka ba su wannan dama kuma suna ta ƙoƙarin ganin cewa an ci gaba da wannan al'adun. To gaskiya mafi a'ala shine yaya za a yi manyan namu. Muna da manya da yawa kamar irin farko dai sarakuna. Dan akwai sarki mai sanda wanda Bahaushe ne a nan FCT. To kaga mun je mun zauna da shi kuma mun faɗa mishi wannan irin yadda za mu yi hanyoyin da za a biya ga cewa an dawo da an farfaɗo da wannan al'adun. Kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za mu gayyace ku NTA ku ga irin wannan al'adun a Abuja nan musamman insha Allah.
To amma amma kuna da ƙoƙarin ganin kun yi haɗin gwiwa da sauran kamfanoni masu zaman kansu da ma gwamnati don ganin sun tallafa muku a ƙoƙarin ganin kun ƙara inganta wannan babba al'ada za mu iya cewa ta baje kolin al'adun Hausa?
Eh to ka san gaba da gabanta.
Eh.
Dan idan muna da manya da muke karɓar shawarwari kamar shi da sarkin samari yake magana nan, wannan tambayar na ji daga gare shi ya kamata ya wurga mai, saboda su a matsayinsu na sarakunan samari na wannan al'adun na Hausawan nan akwai role ɗin da suke bugawa.
Eh.
A matsayinsu na sarakuna akwai wannan role ɗin da suke bugawa. So wannan tambayar ina tunanin ita yawa shi ya kamata mushi wannan
To ai ga yana jin mu sarkin samari muna tare da shi, to kila Malam Hassan zai mana sharhi mu ji
Zai
tambayar.
ƙoƙarin da suke na ganin sun ƙara bunƙasa wannan abu.
ƙarin haske.
Eh, kamar yadda yake maka bayani, duk abin da za a yi ko ɗa aka haifa akwai lokacin da aka haife sa, akwai kuma stages da yake bi yake girma, kuma in yana girma akwai abubuwan da ake sassa masa saboda a gane shi rayuwansa. To haka wannan shiri da aka ɗauko na farko maiden edition ɗin an yi shi daidai yadda aka yi shi, amma tun daga lokacin da aka yi shi akwai wasu kafofin watsa labarai, akwai wasu wanda suke buƙatan tallace-tallace da suke kiranmu, wasu kuma wanda idan mu muka neme su suna gaya mana kuma abin da za su karɓa a hannunmu. So duka muna ƙoƙarin wannan haɗa kai da su saboda mu ɗaukaka wannan abin da muke yi. Daga ciki ɗaya daga cikin yayanmu wanda ina jin kuna sane da shi, shi cewa ya yi ma idan za mu yi na nes na zuwa ya ce za mu yi amfani ma da Eagle Square ne saboda ƙasaita wannan bikin.
Mm. Abun bikin.
So muna amfani dai muna ƙoƙarin dai neman kamfaninnika da za su yi wannan abun, su kuma suna wasu suna ƙoƙarin neman mu, su ma suna magana akan yanayin in dai za a yi akwai wasu abubuwa da za su zo su ije a gurin yanayin tallata kayansu da sauransu. Kuma kamfanin NTA kuna daga cikin wanda za mu yi amfani da ku a wannan lokacin, kusan ku ne ma na ɗaya musamman wajen yada wannan al'amarin, kuma kun riga ma kun fara dan da za mu yi wannan shirin report ɗin da kuka sa Allah kaɗai ya san inda ya kai. So to kaga kusan yana daga cikin abin da muke amfani da shi wajen yada wannan abubuwan kuma wajen Sa mu sa abin ya ƙasaita ya kuma ƙara girma insha Allah. Kuma akwai ƙungiya wanda mai zaman kanta ne, wannan ƙungiya ne na Hausawa 'yan ƙasa mazauna Abuja, wanda su ma dukkansu kowane suna ana ta shirye-shirye yadda idan an tashi irin wannan shirin ya zama ba a Magarki kawai aka yi ba, an yi shi a Abuja gaba ɗaya, saboda shirin yana da fa'ida, ya kuma tura saƙo mai dama, ya kai kuma guri mai nisa. Bata amma wanda aka yi na Garki ne aka yi, to su ma suna tunani ya kamata a zo a ce an yi na Abuja. Kaga yana daga cikin kusan an bunƙasa abin daga Garki ya zama Abuja gaba ɗaya.
A kasancewar lokaci ya fara cin mana, wani kira za ka yi wa al'ummar Hausa wajen ganin sun ci gaba da riko da al'adunsu?
To, al'ummar Hausawa gaba ɗaya, zan ce ba na Najeriya ba, kusan na duniya, babu wani abu da ya fi al'adarka. Bature ya ce idan ka bar al'adanka to ba ka da identity. So yana da kyau al'ummar Hausawa su tsaya akan al'adarsu, saboda al'adarsu yana tafiya da addininsu. Duk wanda addini ya kora, idan akwai yadda za a yi a gyara shi ya tafi tare da addinin, a gyara shi. In kuma babu yadda za a yi a gyara shi ya tafi tare da addini, to wanda addini bai kora ba a riƙe shi hannu biyu, saboda al'ada ba abu ba ne na jefarwa. Ni yana daga cikin abin da nike yi don riƙe al'ada, harshe na. Idan na je magana da mutane a lokacin da, misali da Turanci, a lokacin da kake tunanin in ce maka culture, sai in ce maka culture, ba sai an gaya maka ni Bahaushe ba ne. Wani ya tambaye ni me yasa nake haka, na ce mishi ina yi ne don ka gane ni Bahaushe ne, saboda idan babu wata zane a jikina, kuma kila ko na zo ofis ko gurin aiki na sa suit, to kaga na ɓace. Amma idan na tashi magana da kai, to sai magana na ya gane, ya nuna maka cewa ni wane kaza ne. Na daga cikin irin abin da nake amfani da shi a rediyar mota na, duk lokacin da na shigo mota, waƙar da nake sawa na Hausawa ne. Wani ya tambaye ni me yasa ni na fifita wannan waƙan akan waƙar Turanci da suke da daɗi da sauransu. Na ce kaga waƙan Turanci da kake gani? Ya ce eh. Na ce to dukkan su wanda suke yi suna yin shi a madadin sana'a ne. Idan ka saya sun ci gaba. Ni kuma ga sana'ar al'ada na, sai na ƙi saya, na ƙi amfani da shi. Idan ban saya ba sun ci baya. To su wancan na ɗaukaka al'adansu, su za su ɗaukaka nawa? To duk lokacin da baka ɗaukaka al'adanka ba, wani ba zai ɗaukaka maka ba. To kai ka yi ƙoƙarin ɗaukaka al'adanka. So muna kira da ga Hausawar duniya, bayan ɗaukaka al'ada, wasu abubuwan namu suna kawo, misali wasu al'adunmu suna kawo tarbiyya da dama. Waƙoƙinmu suna kawo ka ji wasu kalamai masu daɗi, suna kuma baka orientation, misali kamar su Barmani Coge da sauransu da na kawo.
To Malam Abdulwahab, da yake na ga an fara ɗaga mana hannu, amma akwai buƙatar in ba Malam Ibrahim dama a gurguje an samu wannan tambaya, duk da yake kaji duk bayanan da muka yi, amma daga ƙarshe ina kake ganin makoman Malam Bahaushe a ɓangaren al'adunsa, ina aka yi la'akari da halin da ake ciki?
So to alhamdulillah, I think saboda lokaci.
Kai, gaskiya makomanmu, duk da yanzu mun fara farfadowa, don saboda in ban manta ba yanzu an yi nan ba da jimawa ba aka yi ranar Hausa na duniya, wanda nakan bin kafafen yaɗa labarai nake gani ana ta wayansu gudanar da program na farfado da wannan al'adun namu, wanda za ka kalla irin su Ghana, irin su waye, za ka ga an shirya ma taro ne na ware ma matasa ko da kuma iyayenmu kai akan wannan abubuwa. So gaskiya nan ba da jimawa ba insha Allahu Hausawa za su farfado da wannan al'adun. Don ka gane cewa al'ada da ko in ce al'adanka ba za ka taɓa canzawa ba. Za ka iya canza addininka, za ka iya canza duk wani abubuwa za ka canza, amma ba za ka taɓa canza yarenka ko al'adanka ba, za ka taɓa canza ba, addinin, me yake suna, yarenka ba. So yaren Hausan nan ita ce muke yi kuma ita ce al'adanka. So idan ka bar ta, to kaman ka bar duka wani abubuwa na rayuwanka ne.
To, Malam Ibrahim, babu shakka lokaci ba zai ba mu ba, duk da yake abin da muke tattauna abu ne mai ban sha'awa da burgewa kamar kada a gama, amma dole nan za mu ja linzamin shirin.
So gaskiya ne. Oyan.
Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, nan za mu ja linzamin shirin a madadin su baƙin namu da suka halarci shirin, wato Abdulwahab Musa wanda shine sarkin samarin Garki, da kuma Ibrahim Muhammad wanda shine za mu iya cewa shugaban assasa bikin al'adu na garin Garki, da kuma Alhaji Aminu Ala da Mudassir Kasim da suka muka halarci tare da su, ni Umar Muhammad Karaci da kuma abokin aiki na.
Alhamdulillah.
Hassan Rabi'u Bello nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa.